أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Majalisin Malamai, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio da ke nan cikin garin Kaduna. Shirin Majalisin Malamai shiri ne wanda Alhaji Dr. Yahuza Yashe yake ɗaukar nauyin kawo muku shi daga aljihunsa, wanda da mu da ku masu kallo da kuma saurare muke haɗuwa wajen yi masa addu'a da fatan alkhairi. Allah ta'ala muke roƙo ya saka masa da alkhairi, ya albarkaci dukiyarsa, ya kuma ƙara masa lafiya. Wannan shiri na Majalisun Malamai har ila yau shiri ne wanda yake ƙoƙarin gayyato maluma waɗanda sukan zo su karantar da mu, su ilmantar da mu, su tunatar da mu abinda muka manta, su sanar da mu abinda ba mu sani ba, su kuma ɗora mu akan abin da yake shine daidai a ƙarƙashin karantarwar fiyayyen halitta Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam. Su ma waɗannan maluma waɗanda ba su gajiyawa da gayyatar da muke musu dare da rana, muna roƙa musu Allah Madaukakin Sarki da ya saka musu a cikin kyawawan ayyukansu, a cikin mizanin kyawawan ayyukansu, ya kuma albarkaci rayuwarsu da zuriyarsu. Mai kallo da saurare, yau ma kamar kullum 25 ga watan Rajab, hijira ta manzon tsira Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya zo daidai da 15 ga watan Janairu a kalanda ta miladiya 2026. Allah ta'ala cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu wannan majalisi don ci gaba da sauraron karatuttuka daga bakin mu kamar yadda muka saba. A inda a yau Allah ta'ala ya azurta mu da halartar ɗaya daga cikin malumanmu da ke zaune cikin garin Kaduna, kuma wanda ya zo a watan da ya gabata, ya zo ya mana karatu ko watanni 2 ko wani mai kama da haka, ya zo ya mana karatu a kan abin da ya shafi matattu da mutuwan da kuma rayuwarsu, ƙarƙashin maudu'in da muka sa ma suna gatan mamaci. Wannan malami namu ya tattaɓo, ya yi shimfiɗa mai ƙarfi, wacce kuma bayan shimfiɗanta ya bi ta da abubuwan da ya kamata ya bi, waɗanda suke tabbatar mana da cewa mamaci ko bayan rasuwarsa yana da gata idan har rayuwarsa ta yi kyau. Kuma ya kamata mutane su gane hakan ko da babu karatu, wani zai bar duniya amma sai a riƙa kallon gidansa kamar bai bar duniya ba, saboda rayuwa ta yi masa kyau a nan duniya, ana kuma kyautata mata, ana kyautata masa zaton cewa rayuwa za ta yi masa kyau a lahira. Don haka malamin namu da ya kasance tare da mu a wancan zama shine ya ƙara dawowa a wannan zama don ya ci gaba, wato a Sheikh Ibrahim Bashir, wanda aka fi sani da Malam Ibrahim Shuraim. Akan makalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
An zo lafiya?
Alhamdulillah Malam Abdulrahman, alhamdulillah.
Ya ɗalibai? To Allah ya jagoranci.
Amin amin malam.
Allah ta'ala ya ba da sa, Allah ya ma rayuwa albarka.
Amin amin malam.
A mai kallo da saurare, kamar da na faɗa cewa insha Allah ta'ala Sheikh Ibrahim Shuraim zai ɗora ne daga inda ya tsaya. Babu laifi in ya ga akwai buƙatuwa na ya yi mana muraji'an wasu abubuwa, in kuma zai ɗora daga inda ya tsaya ne ya ci gaba, wannan duk dama ce da aka bar masa ita a buɗe.
Insha Allah ta'ala muna fatan wannan zama zai karkare mana har ya zuwa ga abin da ya shafi waƙafi da kuma wasiya da ma abubuwan da suke da alaƙa da wannan insha Allah ta'ala. Sannan kamar yadda nake faɗa kullum, shiri ne wanda ake kallon mu kai tsaye a akwatunan talabijin da kuma rediyo. Sannan kuma shiri ne wanda ake bibiyan mu a kafofinmu na sadarwa, wato Tafarkin Magabata TV da kuma Tafarkin Magabata YouTube. Sannan kuma ana jin wannan shiri kai tsaye a rediyo. Don haka muna roƙa ma malam Allah Maɗaukakin Sarki da ya masa jagoranci a cikin wannan karatu da zai yi mana kashi na biyu mai maudu'i wanda muka samu suna gatan mamaci. Allah ta'ala ya masa jagoranci a cikin wannan karatu tun daga farkonsa har zuwa lokacin da zai dakata. Akar makallawa, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Abdulrahman da masu sauraro gaba ɗaya, kamar yadda ya zamto cewa kai gabatarwa a wancan lokaci, mun taɓa al'amura da yawa da suke da alaƙa da abin da mamaci kan amfana da shi, wanda wannan shine gatan nashi.
Na'am. Na'am.
Wanda yau insha Allah za mu buɗe da hadithin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama wanda yake sananne ne, wanda yana jin mun kawo shi wancan lokacin kuma za mu ci gaba da kawo shi saboda mahimmancinsa.
Alayhi salatu wassalam. Mm. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabbatar da cewa idan mutum ya zamto cewa ya mutu, idan mata al-insanu in qata amaluhu illa min thalathin. Idan ya zamto cewa mutum ya rasu, to aikinsa ya yanke sai ɗaya daga cikin abubuwa guda uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafta sadaka jariya, sadaka wacce take mai gudana, wanda mutum zai zamto cewa zai aiwatar da wani aiki wanda za a ci gaba da amfana da shi har bayan mutuwansa.
Mm.
Aw ilmun yuntafa'u bihi, ko kuma ilimi wanda ya zamto cewa ya karantar wanda ake amfana da shi. Matuƙar wannan ilimi ne wanda yake mai amfani, kamar yadda muka ji cewa malamai sun kasa ilimi gida biyu, akwai ilimi mai amfani, akwai ilimi mara amfani.
Na'am.
To mutum ya zama ya shuka abin da yake mai amfani ne, wanda mutane za su amfana imma a cikin addinin su ko a duniyance, ya zama akwai amfani, Allah yana son wannan abu.
Mm. Na'am. Na'am.
Wanda babu abin da ya kai a ce mutum ya amfanar da wani ilimi da ke da alaƙa da addini, shari'a, wannan shine a gaba.
Mm. Na'am.
Sannan abu na uku, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi maganan ɗa na ƙwarai, awwaladun salihun yad'u lahu, mutum ya zamto cewa ya bar ɗa na ƙwarai wanda yake masa addu'a.
Alayhi salatu wassalam. Mm.
Kusan duk abin da zaka tattauna game da abin da ya shafi gata na mamaci yana ƙarƙashin waɗannan abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya lissafta.
Alayhi salatu wassalam.
To za mu ga har wa yau kuma wani hadithin na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ina jin Imamu Muslim ya rawaice hadithin, kamar Imamu Bukhari shi ma ya rawaice hadithin, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nuni cewa abubuwa uku su suke raka mamaci idan ya mutu.
Na'am. Alayhi salatu wassalam. Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yatba'ul mayyita thalathun, abubuwa guda uku suna bin mamaci: ahluhu wa maluhu wa amaluhu.
Mm. Na'am. Mm.
Iyalansa da dukiyarsa, idan mai dukiya ne, kila ya zamto cewa bayi da kuyangi da wasu abubuwa da ya zamto cewa kila ya mallaka, motoci da sauransu, duk suna iya masa rakiya in ya mutu.
Na'am. Mm.
Sai abu na uku wanda shine aikinsa, wanda wannan abin da ya shafi aikin shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sauran za su dawo, shi aikin zai tsaya tare da mutum.
Alayhi salatu wassalam. Mm.
Wanda kaga babu mutumin da zai yi wa kansa gata irin mutumin da ya zamto cewa ya aiwatar da aikin da zai kasance tare da shi a cikin kabarinsa, wanda shi zai zama mai ɗebe masa kewa.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Idan mutum ya zamto cewa ya bi Allah Maɗaukakin Sarki, ya yi ayyuka waɗanda suke kyawawa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta, sai ya zamto cewa a misalta masa wannan aikin da ya yi a matsayin kyakkyawan wani mutum kyakkyawa wanda zai zamto cewa zai taya shi ɗeba kewa a cikin kabari.
Alayhi salatu wassalam. Na'am.
Ya zama wannan hali da ake shiga na rashin kewa a cikin na damuwa na kewa a cikin kabari ɗin, to shi yana da abin da zai zama zai ɗebe masa kewa a cikin kabari ɗin.
Mm.
Idan kuma ya munana aiki, bai yi abin da zai zamto cewa zai amfanar da shi ba, da haka sai ya zamto cewa A misalta masa mummunan aikin nan a matsayin wani mummunan mutum wanda yake bayi da kyawun gani.
Subhanallah. Subhanallah.
Ya riƙa kallon shi a matsayin wani irin mummunan halitta ne wannan.
Mm.
Da haka kaga sai ya zamto bayi da abokin ɗebe kewa sai dai wanda zai riƙa tayar masa da hankali a cikin kabarinsa.
Subhanallah.
Da haka mutum shine zai nema wa kanshi gata, wanda wannan shine abin da ya fi komai girma. Ya zamto cewa ka yi ƙoƙari ka aiwatar da wani aiki wanda zai zamto cewa zai amfanar da kai.
Na'am.
Wanda wannan aikin kaga daga wajenka yake, wani ba zai yi aiki ba. Wa laysa lil insani illa ma sa'a.
Mm.
Dan adam bayi da komai sai abin da ya zamto cewa ya aikata.
Ƙwarai.
To abu na biyu shine wajen abin da ya shafi abin da ke da alaka da sauran musulmi yan uwanka, ya zamto cewa su yi maka addu'a.
Na'am.
Wanda addu'a babu shakka tana da tasiri wajen ya zamto cewa mutum ya samu sauƙi, ya samu wani abu wanda ya zamto cewa yake na gatantawa bayan ya mutu. Wanda wannan shi yasa ake ma mutum wanka, a tattale shi, a yi masa sallah, a yi masa addu'o'i.
Mm.
Wanda kuma addu'o'in nan babu iyaka, za a ci gaba da yi masa addu'a daidai gwargwado.
Mm.
Ta yadda ya zamto cewa ba wai sai an sanya lokaci kaza lokaci kaza za a yi masa addu'a ɗin ba.
Na'am.
Da kaga mamaci yana da gata ta ɓangare guda biyu, wanda mafi girman gatan shine shi ya zama wa kansa gata.
Mm. Mm.
Sannan sai ya zamto cewa kuma sauran mutane ya zama su ma ‘yan uwan shi musulmi za su kasance gata gare shi, za su amfane shi.
Allahu akbar.
To ƙarƙashin wannan abin da ya shafi abubuwan da muka tattauna a baya, wanda kila za mu ɗan waiwayi kaɗan daga ciki ne sai mu ɗora daga inda muka tsaya a baya.
Mm. Ba laifi. Ba laifi. Mm.
Shine cewa mun ambaci abubuwan da mutum zai aiwatar wanda zai zama zai amfane shi, wanda ya zama mun mai da hankali mafi yawa akan abin da ya shafi wasici da kuma waƙafi, wanda su ne manyan abubuwan da ya zamto cewa muka faɗi, wanda suna da alaƙa da wancan hadithin da muka buɗe da shi, cewa na daga cikin abin da ke amfanar da mutum bayan ya mutu sadaka jariya da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambata ɗin can.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Alayhi salatu wassalam. Mm.
Da haka wasici yana daga cikin abin da muka faɗa, ya zamto cewa shari'a ta zo da shi, ta shar'anta mutum ya zamto cewa ya wasici.
Mm.
Kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khayran al-wasiyatu lil walidaini wal aqrabin bil ma'ruf haqqan 'ala al-muttaqin, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗi.
Mm. Na'am.
Duk da wannan aya ya zamto cewa tana da wani nau'i na nasku a cikinta, ma'ana wasu hukunce-hukunce da suke da alaƙa da ita ayan an shafe, amma kuma wani ɓangare nata yana nan ba a shafe shi ba.
Mm. Na'am. Ba a shafe shi ba. Na'am.
Tunda ta yi magana ne game da abin da ya shafi wasici ga iyaye da kuma waɗanda suke makusanta bisa abin da shari'a ta sani.
Na'am.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk wanda ya zamto cewa mutuwa ta kusa zuwa masa, ya zamto cewa ya ga ya kusa barin rayuwa, to akwai wasici da zai yi lil walidaini wal aqrabi.
Mm. Mm.
Ya zamto cewa kuma ya bar dukiya, to yi wasici ga iyayensa da kuma waɗanda suke makusantansa bil ma'ruf, bisa tsari na abin da ya shafi shari'a.
Na'am.
Allah ya ce wannan haqqan 'alal muttaqin, haƙƙi ne akan waɗanda suke masu takawa.
Mm.
To sai zamto cewa da Allah madaukakin sarki ya saukar da ayoyi da suke da alaƙa da rabon gado, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama sai ya zamto cewa ya cire wannan maganan abin da ya shafi wasici ga iyaye da ƴan uwa, musamman waɗanda ya zamto cewa suke magada ne.
Alayhi salatu wassalam. Mm. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama sai yake cewa inna Allaha qad a'ta kulli dhi haqqin haqqa fala wasiyyata liwarithin.
Alayhi salatu wassalam. Mm.
Allah madaukakin sarki ya bai wa kowane ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa, da haka yanzu babu wasici ga wanda yake magaji. Da haka ko da mutum ya yi wa wanda yake magajin shi ne wasici kamar iyaye, wanda ‘ya'ya iyaye babu abin da ke sha makance su, ba sa zama mahjubai wajen abin da ya shafi gado.
Mm. Mm.
Ko mutum na da ‘ya'ya ko bayi da ‘ya'ya, iyayen shi suna da gado a kan shi.
Na'am.
Da haka sai ya zamto wasicin ya zama ga wanda ya zamto cewa yake bayi da gado. Wanda kuma wasicin nan bai tsaya ga mutane ba, mutum na iya wasici ya zamto cewa a ce a baiwa wani wani kashi na dukiyarsa, wani lokaci kuma ya ce a baiwa wata mu'assasa ce ko makaranta ko masallaci ko wani guri wanda ya zamto cewa yake musulunci zai amfana da shi.
Kenan. Mm. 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 Mm.
To sai zama ya yi wasicin da zai zama ya yi wani aiki wanda yake na ibada. Duda sadakar da tafi daraja, sadakar da tafi falala, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mutum ya yi sadaka yana lafiyayye, yana kwaɗayin dukiyarsa, yana jin zuciyar shi tana sa shi yayi rowa.
Mm. Alayhi salatu wassalam.
An tasaddaqa wa anta sahihun shahihun ta'mulul ghina Wa takhsha al-faqra.
Mm.
Ya zamto cewa mafi alkhairin sadaka shine ka ba da sadaka a lokacin da ya zamto cewa kake lafiyayye, kake son dukiyar.
Na'am.
Kana fatan ya zama dukiyarka ta ƙaru, kana jin tsoron talauci. To ya zama ka fi ƙarfin zuciyan a wannan lokacin. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka yi jinkiri har sai lokacin da mutuwa ta kusa zuwa, ka ce a bawa na kaza, a bawa na kaza. Wanda wannan yana daga cikin gata din. Tare da hakan dai musulunci ya zamto cewa ya zo da wannan abin da ya shafi wasici din. Idan baka yi ba, na'am,
Amma kamar yadda malam ya faɗa, kamar yadda Dangote ya yi, yana cikin ganiyar dukiyarsa ya kuma cire wani abu ya ce ya ba da shi ɓangaren ilimi misali.
na'am, Amma kaman ya ce sai ya mutu ko?
Amma in ya rasu.
Da to kaga ya zama wasici.
Eh.
Ya zama wasici wanda ya kamata ya zamto cewa a ce a amfana da shi lokacin da yake da rai.
Na'am. Na'am.
Eh, duk da abu ne mai kyau tunda shari'a ta zo da shi, kuma abu ne da mutum zai amfana da shi.
Na'am. Na'am.
To amma ya kamata ya zamto cewa a ce mutum ya bayar da abin da za a amfana da shi a lokacin da yake da rai.
Na'am.
Wannan shi ne fi duda bai zamto cewa ya kai lokacin da mutuwa ta zo masa ba.
Kenan na fahimci malam. Na'am, shi ne nan ne muhallin shahid.
Eh, na'am, na'am.
Yana cikin ganiyar samunsa amma ya ce ga wasu dukiya ya fitar da adadinsu in ya bar duniya a karkata su zuwa ga ɓangaren ilimi.
Wannan gaskiya ne, to ya zama wasici dai.
To me bambancin wasicin da mutum ko dukiyar da mutum zai ware ya ce bayan ya rasu a yi amfani da ita ɓangaren addini da kuma wacce zai ware tun yana da rai ya ce ya ware ma addini, me bambancin waɗannan guda biyu?
Na'am. To kaga wannan a lokacin da ya zamto cewa ya cire wani ɓangare na dukiyar shi ya ce addini ya amfana da shi ya kuma miƙa. Kaga tun daga wannan lokacin ya fara samun amfanin wannan abin da ya shafi dukiyar, kuma shi ne ita ce sadakar da tafi alkhairi tun yana da rai.
Tun yana da rai. Na'am.
Wanda ko ya zamto cewa ya alakanta ta da bayan mutuwa, ita ake kira wasici. Duk abin da mutum ya ce na ba wa na kaza bayan na mutu a bashi kaza, to wannan sai ya zamto cewa ya zama wasici. Wanda wani bambanci shine a lokacin da mutum yake da rai ba a sanya masa ƙaidi na abin da zai cire wa addinin shi aiki ba. Kila yana iya raba dukiyar biyu ya ba da rabi, ba shari'a ba ta hana ba.
Na'am, shari'a bata hana wannan ba. Na'am.
Ya bar wa iyalin shi da shi din abin da za su amfana, kila ya kasa uku ya bayar da kashi biyu ko ya ba da rabi, babu ƙaidi.
Na'am.
Amma abin da ke da alaƙa da wasici yana da ƙaidi. Kamar yadda muka ji a baya din, zai zamto cewa mutum sai ya cire, kar ya cire sama da kashi 1/3.
Na'am.
Ƙa'idar wasici kenan. Bayi da daman da zai zamto cewa zai ce a cire sama da kashi 1/3 na dukiyar shi ya bayar a matsayin wasici.
Wato misali a nan idan miliyan 30 yake ya mallaka sai ya ce a cire miliyan 12 ko 13, ya tsallake
Na'am. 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 Ya tsallake 1/3.
1/3.
Ya tsallake ɗaya bisa uku.
Amma da zai ce a cire miliyan 10 cikin 30.
Ya yi daidai da 1/3, ya ma yi ƙasa da haka shi ya fi alkhairi.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara akan haka, shi yasa sahabbai sukan ce a ba da 1/4 ko sama da haka, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya jinjina ath-thuluth wa thuluthu kathir.
Alaihi salatu wassalam. Na'am. Allahu akbar.
1/3, 1/3 yana da yawa. Wanda shahararren hadithi ne na Sa'ad bin Abi Waqqas din can, Allah ya ƙara masa yadda.
Na'am, ƙwarai. Amin. To irin wannan wasiyar misali wacce mutum zai yi tun yana da rai, yana iya miƙa ta ga 'ya'yansa ko wani daga cikin 'ya'yansa?
Eh, abin da aka fi so a wajen wasici shine mutum ya zamto cewa a ce ya rubuta wasicin nasa.
Na'am.
Shine abin da ya zamto cewa ya fi a gani da rubutun shi ne da sa hannun shi da komai. Sannan in so samu ne ya ƙara kafa shaida.
Na'am.
Duda idan mutum ya zamto cewa ya zama ya kafa shaida ko da bai rubuta ba, ya faɗa da wasici da baki cewa in na mutu a aiwatar da kaza da kaza, shari'a ta karɓa.
Na'am.
Amma wancan shine abin da ya fi zama alkhairi, shine abin da ya fi hana rikici bayan mutum ya mutu.
To duk da cewa shi ɗan nasu zai gaje shi kuma za a iya ba shi wasici?
A ƙwarai da gaske.
Na'am.
Zai zamto cewa ko dai ɗan shi ko wani ‘ya'yan shi suna iya zama waɗanda suke shaida akan abin da ya na wasici.
Na'am.
Ba sai lallai wanda ya zamto cewa ba ɗa ba.
Na'am, a'a, abin da nake nufi in ya ba da wasiyar ɗansa yana iya amfana da ita?
Na'am. A'a, ai mun ji cewa wasici wancan hadithin ai ya cire wanda ya zamto cewa yake magaji, kuma ɗa magaji ne.
Yawwa. Yawwa. Masu gado su suna cikin gado.
Suna cikin gado, amma wasici ba za su amfana da wasici ba.
Na'am. Don haka da 'ya'ya da mata da iyaye ba a musu wasici, ba a musu wasiya ce a ba su wani abu saboda su rabonsu na cikin gado.
Da mata duk ba sa cikin wasici. Eh, ba sa cikin wasici. Yana cikin gado za a ba su.
Na'am.
Sai dai wani ɗan uwan shi wanda ya zamto cewa yake baya cikin magada.
Kuma kamar yadda muka kawo a baya, abin da ya shafi mutumin da da ya zamto cewa yake ba magaji ba ne, ɗan uwa ne. Aka yi masa wasici da cewa a bashi kaza a dukiyar. Sai kuma daga baya ya zamto cewa ya zama magaji.
Na'am.
Wancan wasicin ya lalace.
Na'am. Tun da yanzu?
Misali, mun ba da misali ya zamto cewa a ce mutum ɗan uwa ne ga mamacin. Ya zama mutumin yana da ɗa. Wannan ɗan kaga ya shafe ya kange ɗan uwan shi da ya zama magaji.
Na'am.
To sai ya zamto cewa daga baya, bayan ya wa ɗan uwan shi wasici, sai Allah ya ɗauki ran ɗan kafin shi uban. Kaga sai ya zamto cewa yanzu abin da yake ya hana ɗan uwan shi ya gaje shi babu shi.
Kama a ce akwai ƙanin mahaifinsa ko wan mahaifinsa.
Na'am.
Shi wannan baban yaron mutum ne yake da ɗa sannan kuma yake da ƙani.
Haka.
Don haka tun da akwai ɗansa, ɗan ya hana ƙaninsa ko wan babansa ya ci gado.
Ƙaninsa ko wan shi gado. Wannan gaskiya ne.
Don haka sai aka mishi wasiya.
Eh.
Da aka yi mishi wasiya kuma sai shi yaron ya rasu.
Wanda shi ya hana ɗan uwan mahaifin nasa cin gado, to yanzu ya zama cikin magada.
Na'am. Tun da dama shi ya hana shi cin gado, yanzu tun da baya nan ya kamata ya ci gado.
Wannan gaskiya ne.
Kuma malam ya karantar da mu cewa mai cin gado ba a mishi wasiya.
Ba a mishi wasiya, to wancan wasicin da aka yi ya ɓaci.
Na'am.
Kila ta iya yiwa ya zamto cewa babu uba, babu ɗa, yanzu duk babu su.
Na'am. Babu su.
To ya maida wannan abin da ya shafi ɗan uwa nashi ya zama zai ci gado.
Na'am.
Da haka wancan wasici da ya masa ya rushe.
Na'am. To mutum zai iya ware wani abu saboda tashji'i ko ƙarfafa ma yara ko matansa gwiwa ya ba da wani kaso mai yawa na kuɗinsa tun yana da rai?
Ya bai wa wa?
Ya ba ɗaya daga cikin magadansa ɓangaren 'ya'ya ko ɓangaren mata misali kyauta? Ba da sunan wasici ba.
Eh, idan kyauta wani abu ne wanda ya zamto cewa yake halal a tsakanin 'ya'ya. Wanda kuma in har ya zamto cewa mutum zai yi kyauta a tsakanin 'ya'yan shi, musamman akan wani abun da ya zamto cewa yake mai mahimmanci, to wajibi ya daidaita tsakanin 'ya'yan shi.
Na'am.
A nan wajen kyautar mace da namiji babu bambanci. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kira baiwa wani daga cikin 'ya'ya wata kyauta mai mahimmanci ba tare da baiwa sauran ba a matsayin zalunci.
Alayhi salatu wassalam.
Kamar yadda ya faru a lokacin da yake da rai, da wani ya ɗauki ɗansa ya kai shi gaban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa manzon Allah ya shaida cewa ya baiwa ɗan shi kyautan kaza.
Na'am. Alaihi salatu wassalam.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, kana da wasu ƴaƴayen?
Alayhi salatu wassalam.
Ya ce akwai. Su ma ka ba su kamar yadda ka ba shi? Ya ce a. Manzon Allah ya ce ba na shaida kan zalunci.
Allahu akbar.
Haka idan kyauta ne, to dole dukkan su ya zamto cewa ya kewaye su da wannan kyautan, kuma babu bambanci tsakanin mace da namiji
Ba bambanci tsakanin abin da mace za ta samu da wanda namiji zai samu.
da abin da namiji zai samu in dai kyauta ne.
In 100,000 ne kowa ya samu dubu ɗari ɗari.
Kowa ya samu 100,000.
To idan wani ya yi abu na bajinta cikin 'ya'yan fa sauran ba su yi ba.
Wannan kuma wani babi ne daban, inda ya zamto cewa mutum zai yi wani abu na kyauta, kamar ya sanya abin da ya shafi gasa a tsakanin 'ya'yan shi, wanda ya ci na ɗaya zai sai mai keke misali, ko wanda ya aiwatar da kaza a cikin 'ya'yan to ya aje mai kaza zai bashi.
Na'am.
Duk wanda ya yi suna da equal opportunity,
Kamar duk wanda ya zo na ɗaya a ajin da yake.
zai bashi kaza ko zai sai masa kaza.
Na'am. Za a sai mishi wani abu.
To dan ya sai masa wannan abun banda sauran, wannan ya halatta.
Na'am.
Musabaka ya sanya, shari'a ba ta hana wannan ba.
Shari'a ba ta hana wannan ba. To za a iya yin makamancin wannan ga mata?
Eh, su ma ta iya yiwa kila ƙarfafa su kan wani abu ne wanda ya zamto cewa yake suna da dama iri ɗaya, wajen ya zamto cewa dukansu sun iya cimma wannan abun, sai ce to wacce ta cimma kaza ga kyautan kaza zai bata.
Na'am. Na'am. Nan ma babu laifi.
Wannan shi ma babu laifi, gasa ce ya sanya.
Na'am. Na'am.
Wallahu ta'ala alam.
Na'am malam.
To mun taɓa ɓangaren abin da ya shafi wasici a baya da wasu bayanai waɗanda ya zamto cewa kila kar mu tsawaita saboda lokaci don mu shiga ɗaya ɓangaren.
Eh, don mu shiga can ɗin.
Sannan muka zo maganan abin da ya shafi waƙafi, wanda mun yi karatu mai ɗan tsawo dangane da abin da ya shafi waƙafi ɗin, sai dai ba mu ƙarƙare wasu abubuwa da suke da alaƙa da shi ba.
Na'am. Kuma yana da muhimmanci.
Yana da muhimmanci, wanda shi wannan waƙafi ɗin shi ma yana daga cikin abin da mutum zai amfanar da shi, yana daga cikin abin da mutum amfana da shi, yana daga cikin abin da mutum zai zamto cewa zai yi wa kansa gata da shi.
Na'am.
Wanda shi ma malamai suna kawo wancan hadithi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda muka buɗe da shi, maganar abin da mutum ke amfana da shi bayan ya mutu.
Alayhi salatu wassalam. Na'am.
Wancan abin da ya shafi sadaka jariya, ilmun yuntafa'u bihi, waladun salihun yad'u lahu.
Mm. Na'am.
Da haka suna sanya waƙafi a ƙarƙashin abin da ya shafi sadaka jariya.
Mm.
Domin abu ne mutum zai zamto cewa zai bayar, ya fita daga mulkinsa, ya ainihin yi waƙafin wannan abin, gida ne, mota ce, gona ce, abin da dai ya zamto cewa za a ci gaba da samun amfanin wannan abin, ba abin da za a amfana da shi lokaci ɗaya ya ƙare ba.
Mm. Na'am.
Wanda wannan yana cikin sharaɗi na waƙafi wanda mun ji a baya. Shi yasa sama sama dai za mu ɗan taɓa mu kai inda ya zamto cewa ba mu taɓa ba ɗin insha Allah.
Na'am. Eh, na'am. Mm.
To ya zamto cewa mutum ya zama ya bayar da wannan, daidai yake da sadaka jariya.
Na'am.
Waƙafi daidai yake da sadaka jariya.
Na'am.
Mutum ya kafa wani abu wanda ya zamto cewa za a ci gaba da amfana da shi, imma wani mutum ne da iyalinsa, imma 'ya'yan shi ne, imma abin da ya shafi wata hanya ce daga cikin hanyoyi na alkhairi, kila makaranta ce, kila asibiti ne, kila masallaci ne.
Mm. Mm.
Wanda mun ji cewa waƙafi ya kasu kashi biyu: akwai alwaqful khairi, akwai alwaqful dhurri.
Mm. Mm.
Mun ji waqful khairi shine wanda ya zamto cewa ya shafi al'umma gaba ɗaya, abin da al'umma ke amfana da shi, kamar asibiti ɗin, kamar abin da ya shafi masallaci, kamar makaranta, kamar wani abin da ya zamto cewa dai mutane zai zama za su amfana da shi, kamar samar da ruwa da sauransu.
Makaranta. Mm. Na'am. Mm.
Kaga wannan jama'a ne gaba ɗaya za su amfana da shi.
Mm.
Waqfu zurri shine wanda ya zamto cewa ya shafi zurriyar mutum, shi mai waƙafin ko kuma wani mutum da zurriyarsa.
Na'am.
Shi ake kira alwaqfu zurri, wanda su wannan mutumin kila ya ce gidan nan ka zauna har iya rayuwarka.
Wato kamar mutum ya ware wani gida ya ce duk 'yan familinsu in ya tashi kafin ya aure zai iya zama nan gidan.
Na'am. Zai iya zama a gidan. Wannan waƙafi ne.
Mm. Ba sai ya biya ba.
Alwaqfu zurri ne wannan, ba sai ya biya ba.
Na'am. Waƙafi ne da ya tsaya iyaka familin shi kawai.
Iyaka familin shi su ne za su amfana da shi.
Na'am.
Duk da mafi yawan lokuta malamai suka ce alwaqfu zurri yakan koma alwaqful khairi, domin idan ya zamto cewa aka ce wane yayi ma waƙafi kila da shi da 'ya'yan shi, za a kai lokacin da kila babu su.
Mm. Haka sosai.
To sai ya zamto cewa sai a juyar da shi ya koma alwaqful khairi.
Na'am.
Da haka sai ya zamto cewa kila sauran talakawa za su iya amfana da shi.
Mm.
Duk da wasu malamai na kallon cewa sai in ya sharɗanta haka ɗin a lokacin da ya waƙafi ɗin.
Na'am.
Mun ji tarifin waƙafi a wancan lokacin. Menene abin da ya shafi waƙafi? Tsare asali da bayar da amfanin.
Mm.
Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi maganin cewa ba a siyarwa, ba a gado, ba a bayar da kyauta.
Waɗannan abubuwa guda uku.
Wayannan abubuwa guda uku haka ya gaya wa Umar: ba a saida waƙafi, ba a gadon waƙafi, ba a kyautar waƙafi.
Ba a sai da shi. Babu gado. Mm. Na'am.
Wanda su ne sharuɗan da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zamto cewa ya bai wa Umar radiyallahu anhu a hadithin da muka ji na Imam Bukhari ɗin can, da ya zamto cewa ya ba shi labarin gonar da ya samu a Khaibar ɗin can. Ya ce bai taɓa samun dukiya wacce ta kai wannan abin da ya shafi gonar da ya samu ba.
Mm. Mm.
Ka bani shawara ya manzan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka so ka tsare asalinta, sai ka bayar da abin da ya shafi amfaninta.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Sai dai babu kyauta, babu gado, babu siyarwa.
To a nan kamar misalin da muka ba da, idan mutum ya ware gida, babban gida mai wataƙila gidan da mutane masu iyali 20 za su iya zama, sai ya ware shi waƙafi ga ahalinsa, familinsa.
Na'am. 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 Na'am.
Kenan shi wannan gidan yanzu ba za a sai da shi ba, ba zai faɗa cikin gado ba.
Wannan haka yake. In ya rasu ba za a gada ba.
Na'am.
Eh.
Sannan kuma ba za a ba da shi kyauta ba.
Ba za a ba da shi kyauta ba. Haka.
Ba wani wanda zai zo ya ce ya ba wani kyauta. Gida ne na kowa da kowa.
Babu, babu. Gida ne na kowa da kowa.
Kuma haka zai tafi har tsawon rayuwa.
Har tsawon rayuwa.
Ba sayarwa, ba gado, ba kyauta.
Ba kyauta, haka yake.
Na'am.
Eh, haka abin da ya shafi waƙafi yake.
Na'am.
To sannan mun ji abin da ya shafi shar'anci na abin da ya shafi waƙafi ɗin can. Mun ji hadithin Umar, mun ji wancan hadithin da muka buɗe da shi cewa ɗin abubuwa guda uku da ya zamto suke amfanin abin da ya shafi mamaci.
Mm. Na'am.
Hakanan daga cikin abin da muka ji a gurguje akwai maganan abin da ya shafi hukuncin waƙafi ɗin. Wanda mun ji waƙafi abu ne wanda ya zamto cewa yake mustahabbi ne, ba wajibi ba ne, ba dole ba ne.
Mm.
Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Umar in shi'ta habbasta aslaha.
Alaihi salatu wassalam. Mm. Na'am.
In ka so, ba dole ba ne.
Mm.
Haka wanda ya ga zai yi waƙafi daga cikin dukiyar shi, to ya zamto cewa lallai ya zama yayi. Sai dai duk mutumin da ke da dukiya kuma yana da wayau, ya san abin da yake yi, ya san yadda ake kashe kuɗi, to lallai yana da kyau ya zamto cewa ya waƙafi, saboda aiki ne da sahabbai duk wanda yake zu maƙadara ne, wanda yake da iko ne cikin sahabbai, babu wanda bai yi waƙafi ba.
Mm. Mm. Allahu Akbar.
Wanda wannan na tabbatar maka ashe alkhairi ne wanda ya kamata ya zamto cewa wanda Allah madaukakin sarki ya bashi iko, ya bashi dukiya, ya zamto cewa yayi wannan abin da ya shafi waƙafi din.
Mm. Akramakallah, wasu sukan yi waƙafi su gina makaranta islamiyya, sai su ce sun ba da ta waƙafi, Allah ya kai ladan ga mahaifiyarsu ko ga mahaifinsu. Shi kuma wannan ya shari'a ta kalle shi?
Abin da ya shafi sadaka jariya da mutum zai yi don iyayen shi, mahaifi ko mahaifiya, wannan shari'a ta zo da shi.
Na'am.
Da Allah madaukakin sarki ya ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura, sai ya ce alwaladu min sa'i abi, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗa yana daga cikin aikin mahaifinsa.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Da haka ya zamto cewa ɗa ya aiki ya ce Allah madaukakin sarki ya baiwa mahaifinsa ladan ko ya baiwa mahaifiyarsa ladan, malamai suka ce wannan yana kaiwa zuwa gare su.
Mm. Allahu.
Banda abin da ya shafi ɗa, babu inda shari'a ta zo da cewa wani na amfana da aikin wani sai dai wajen ɗa.
Sai dai wajen ɗa. Na'am.
Shi ne zai zamto cewa yi wani aiki na lada ya ce Allah ya baiwa iyayen shi, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya bayar.
Mm. Amma mata da miji fa in zama yayi kyau?
Mata da miji, wannan abin da ke da alaƙa da bayar da sadaka, wannan akwai malaman da suke ganin cewa zai yi tasiri.
Na'am.
Akwai kuma malaman da suke kallon cewa shi ma ba zai yi tasiri ba, dan yana daga cikin jumlan ayyuka na alkhairi da wani ba zai amfana da shi ba idan wani ya ce a ba wani lada, in dai ba ɗa ba ne ba.
To shi wajen waƙafi mutum yana iya shigar da mutum sama da ɗaya?
Ƙwarai da gaske.
Misali ya ce ya gina ko ya yi borehole waƙafi ga iya mahaifin shi da mahaifiyarsa su su biyu lokaci guda?
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
Ai dukkan su tunda har ya zamto cewa zai iya yin aiki ya yi sadaka jariya da cewa ya yi ne da sunan su Allah ya ba su lada, to yana iya haɗa su a guda ɗaya ɗin.
Mm. Na'am.
Ya ce wannan aikin da ya yi Allah madaukakin sarki ya sa a account ɗin iyayen shi.
Na'am.
Waladun salihun ɗin da ya bari a baya.
Mm. Kamar abin da ya shafi biya ma yara kuɗin makaranta misali, mutum yana iya ɗaukar nauyin biya ma yara misali marayu kuɗin makaranta ya mai da shi waƙafi ga iyayensa?
Na'am. Wannan kaga yana daga cikin majalat. Ina jin ban sani ba ko mun taɓa, domin ina jin a wancan lokacin zan tuna mana ɓangarorin da ya zamto cewa ake yin waƙafi a ciki.
Haka, eh, ƙwarai kuwa.
Wanda wannan yana daga cikin waɗannan ɓangarori wanda a nan ƙasan zaka ga da wuya ka samu irin wannan.
Mm.
A ce mutum ya yi wani investment ko ya samar da wani gida ko gona ko mota ko wani keke napep ko wani abin da ya zamto cewa za a ci gaba da samun amfani daga gare shi, sai ce to wannan ya sanya shi waƙafi ne, marayu za a dinga biyan kuɗin biya ma kuɗin makaranta daga amfanin da ake samu.
Mm. Mm. Daga gare shi. Mm. Allahu Akbar.
Wannan ana yi sosai.
Mm.
Duk wani fage na alkhairi ana yin waƙafi saboda shi.
Masha Allah.
Ya zamto cewa a ce wannan gidan gidan haya ne, waƙafi ne, sharaɗin da na sa shi ne waɗanda suke marayu su za a biya kuɗin makaranta.
Allahu Akbar. Abin da aka samu na gidan haya.
Duk abin da aka samu to sai a je marayu, kuɗin makarantar marayu ne, nan kawai za a sa.
Kuɗin makarantar marayu ne. Kuma shi mai waƙafi mallakan gidan yana nan a matsayin nashi?
A'a, ya fita.
Na'am, ya fita.
Ai in dai har mutum ya zamto cewa yayi waƙafi, to mallakan wannan abin waƙafi ɗin ya fita daga hannun shi.
Mm. Na'am, don haka aka ce ba a sai da shi, ba a ba da aronsa.
Ba a sai da shi. Shi yasa ya zamto idan har mutum ya bayar da waƙafi, to ana son ya zamto cewa idan akwai hukuma islamiyya, to sai ya zama baitul mali su za su gudanar.
Na'am.
Idan kuma babu, to ya zamto cewa a ce an samu wanda zai tsaya wajen kula da wannan abin da ya shafi waƙafin.
Na'am.
Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mutum kar ya zamto cewa ya zama ya kaga misali kula da gona, kaga koda ya zamto cewa misali za a ce akwai hukuma ta musulunci, dole dai wani za a ɗauka.
Mm. Alaihi salatu wassalam. Mm. Haka.
To sai ya zamto wannan da za a ɗauka zai samu shi ma zai amfana da wannan abin da ya shafi gonan, tunda ai zai yi ban ruwa, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza.
Mm.
Da haka shi ma zai ci gaba da amfana da shi da iyalinsa, amma kuma ba ta hanyar azurta kanshi ba.
Mm.
Iya gwargwadon amfanin da zai yi da shi da iyalin shi, shari'a ta ba shi dama.
To wani waƙafi kamar na Ruwan sha na borehole.
Na'am.
Mutum ya zo ya yi waƙafi amma ba tuƙa-tuƙa ba, wanda yana buƙatar a sola misali, ya haɗa musu da sola da komai wanda zai ba da ruwa, kaga ba buƙatar maganar wutan NEPA.
Eh. Na'am. Haka.
To amma yana buƙatar kuma kulawa.
Haka.
Shi da ya ba da waƙafin nan shi yake da haƙƙin kulawa ko kuwa waɗanda aka yi musu wannan aiki na alkhairi su ne suke da haƙƙin kulawa da shi?
Idan har yana da daman da zai zamto cewa zai sanya dukiyar shi wajen kula da wannan abin da ya shafi waƙafi ɗin, kuma bayan ya riga ya yi waƙafin ya san baya hannun shi, to kuma sai ya zamto ya sanya kuɗin shi wajen gyara wannan waƙafin, ya halatta.
Na'am. Na'am.
Waninsa ma yana da daman ya zamto cewa ya sanya hannu. Kamar misali mutum ya yi waƙafin masallaci ne, kaga sai a ce gashi yana da kuɗi, masallacin yana buƙatar canjin kafet, yana da kuɗin da zai iya canzawa. Yana da buƙatar canjin fenti, yana da kuɗin da zai iya yi. Kaga ba za ka ce ba zai sa kuɗin shi ba.
Na'am.
Yana da daman da zai zamto cewa zai sa kuɗin shi, wani ma kuma zai iya sawa.
Kuma wani ma zai iya sa hannu. Masha Allah.
To haka nan daga cikin abin da muka ji a baya, mun ji yadda ya zamto cewa waƙafi yake ƙulluwa, wanda mun ji cewa in ma dai mutum ya zamto cewa ya faɗa cewa abu kaza na ba da shi waƙafi, ko kuma ya zamto cewa aikin shi ya nuna haka. Har shine muka ba da misali da ya zamto cewa a ce mutum ya zama ya gina masallaci a gidan shi, kuma sai ya buɗe wannan masallacin wa sauran jama'a, kowa ya shigo ya yi sallah. Bai taƙaita sallah a masallacin ga kanshi da iyalansa ba, bai zama yana controlling sai wanda yake so zai shiga masallacin ba. Idan ya zamto ya bar shi a buɗe, to ya zama waƙafi. Amma in ya zamto cewa ya rufe, sai wanda ya ga dama zai masa sallah a masallaci, ko sai shi da iyalan shi ne kawai za su yi sallah, bai sake shi ga sauran al'umma ba, to ba a kallon cewa ya yi waƙafi.
Na'am.
Kamar kuma makabarta, mutum ya zamto cewa a ce ya buɗe wani waje, ya zama ya fara binne iyalinsa, ya fara binne wasu daga cikin danginsa a ciki, sai ya zamto cewa ya ba da dama kuma sauran mutane su ma su kawo gawawwakinsu, ba sai ya ce waƙafi ba ne ba, ya zama waƙafi.
Ya zama waƙafi. Wannan ya zama waƙafi. Kamar yanzu misalin masallacin da ka ba da, mutum zai gina gida, a jikin gidan sai ya masallaci.
Eh.
Daga cikin gidan akwai ƙofar da za ta shigo da shi masallaci.
Na'am.
Ta waje kuma titi akwai ƙofar da na waje shi kuma zai shigo.
Mutane za su shigo.
Wannan masallaci da ake kiran shi, na'am, su shi suke kiran shi Allah ga naka.
Ya sakar wa mutane. Eh. Wai saboda kankantar shi ne ko?
Karamakallahu.
Wallahu ta'ala alam.
An yi, ya yi gidansa shi kuma Allah ya masa nasa. So in aka buɗe wannan ƙofan ya zama waƙafi kenan.
Ya zama waƙafi in har ya ba da dama kowa da kowa, to ya zama waƙafi.
Kasancewar na'am, na'am,
In an tashi gado sai a cire shi. Amma ya kulle kayan shi sai wanda ya ga dama zai shiga, a to yana nan bai zama waƙafi ba wannan.
na'am. Don haka in ya kullum bai buɗe wancan ƙofar ta waje ba, in aka tashi raba gado masallaci na ciki.
Haka. Masallaci na ciki.
Na'am,
Eh, dan bai ba da shi a matsayin waƙafi ba.
na'am. Amma in ya buɗe wancan ƙofar ta waje, kowa na shigowa, in aka tashi raba gado ban da wannan masallaci don ya zama na jama'a.
Ya ba da dama kowa ya shigo, shi kenan. Za a cire shi banda masallacin. Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Na'am.
To da haka in ma dai da aiki ko kuma da lafazi ya zamto cewa waƙafi yake tabbata. Wanda mun ji kuma sharuɗa na abin da ya shafi waƙafi a wancan lokaci ɗin.
Mm.
Mun ji wasu abubuwa waɗanda ya zamto cewa suke sun kai guda biyar, kamar ya zamto cewa waƙafin ya zama a cikin abin da shari'a ta yarda da shi ne.
Mm.
Na biyu, ya zamto cewa shi mai waƙafi ɗin yana iya tasarrufi a cikin dukiyan a lokacin da zai bayar da ita waƙafi ɗin kenan. Kai ya zamto cewa dukiyar da bata hannun shi ya ce ya sanya ta waƙafi, ba yi da tasarrufi a ciki.
Mm. Haka.
Sai ya zamto cewa yana da tasarrufi a cikin wannan abin da ya shafi waƙafi ɗin. Na daga cikin sharaɗi na waƙafi ya zamto cewa abin da ya yi waƙafinsa abu ne da za a ci gaba da amfana da shi, ba na amfani na lokaci ɗaya ba.
Na'am. Tsawon lokaci.
Za a amfana da shi tsawon lokaci.
Mm.
Ya zama asalin abin yana nan, amfanin nashi kuma ana samun, yana sabantuwa, yana sabunta, ana sake samun amfanin, kamar gona ɗin, kamar gida ɗin, kamar mota.
Mm.
Kaga wani abu ne wanda yake ba lokaci ɗaya za a yi amfani da shi ya ƙare ba.
Mm. Na'am.
To sharaɗi ne sai ya zamto cewa haka.
To idan yana kawo kuɗin, tunda abu ne da ake amfani da shi yau da yau, yau da gobe, kuɗin da ake samu daga shi wannan masdarin waƙafin, akwai zakka a kan wannan kuɗin?
Na'am. Za mu zo kan shi. Yana cikin karatun yau insha Allah.
Na'am. Na'am, na'am.
Eh, dama kamar yadda muka ce ba mu ƙarasa karatun ba.
Ba a ƙarasa ba, gaskiya ne malam.
Eh, so za mu zo maganan abin da ya shafi zakka na waƙafi.
To malam.
Insha Allah.
To alhamdulillah.
Bari mu ɗan hanzarta kila saboda abin da ya shafi lokaci ɗin.
To bismillah. Lokaci. Mm.
Sai Abu na gaba da ya zamto cewa yake daga cikin sharaɗi, ya zama abin da za a yi waƙafinsa ya zama abu ne wanda yake ayyananne.
Na'am.
Ma'ana mutum ba zai ce na ba da waƙafin ɗaya daga cikin gidajena ba, wanne na ina, ba a san wanne ne ba.
Alhalin ba a san wanne ne ba.
Dole ya zamto cewa ya zama mu'ayyanan, an ayyana cewa gida kaza na guri kaza,
Gida na unguwa kaza, na layi kaza, mai ɗaki kaza.
sannan ya zamto cewa an sani.
Na'am.
Domin idan ya ce ya yi waƙafin wani daga cikin gidajen shi bayan mutuwan shi, ba lallai ya zamto cewa a tabbatar ba wanne ne zai zamto cewa aka yi waƙafin shi, ba a sani ba, sai an tantance.
Mm. Sai an tantance. Na'am.
Hakanan yana daga cikin sharaɗi na ingancin abin da ya shafi waƙafi, ya zamto cewa shi wanda aka yi wa waƙafi ɗin ya zama zai iya mallakan abin da aka yi waƙafi ɗin gare shi, musamman in ya zamto cewa waƙafi ne zurri.
Kamar ya. Na'am.
Ya zamto cewa an yi ma Alhaji wane waƙafin gida kaza, amma malam wane waƙafin gida kaza, shi da zuriyar shi.
Mm. Na'am.
To dole ya zamto cewa ya zama wanan nan zai iya mallakan gidan da yadda zai zama amfani da shi zai yiwu a gare shi.
Kamar ya zai iya mallakan gida.
Eh, ya zamto cewa ya dawo hannun shi, tunda ai gida ana buƙatan a zauna a ciki.
Kenan har da takardun gida ko kuwa?
Komai da komai zai zamto cewa ya zama a hannunsa.
Na'am.
Shi yasa mutumin da yake matacce ne ba za a yi masa waƙafi ba, matacce ba zai iya mallaka ba.
Mm.
Dabba ba za ta iya mallaka ba.
Mm.
Ba za a ce mutum ba zai ce yama wannan gonar yama dabba shi kaza waƙafinta ba.
Na'am.
Ba zai yi ba, saboda dabba ba za ta iya mallaka ba.
Mm.
Haka sai ya zamto cewa zai iya mallaka, sannan zai zamto cewa waƙafi ya zama ya tabbata.
Na'am. Wato in aka bashi gidan, a bashi takardun gidan da duk wani abun da yake da alaƙa da gida.
Ya zamto cewa yana hannunsa, yana hannunsa.
Mallakan gidan gaba ɗaya na hannunsa. Na'am.
Tare da cewa akwai wancan sharaɗin, babu maganan siyarwa, babu maganan abin da ya shafi kyauta da sauransu a haka.
Mm. Kyauta. Mm.
Hakanan ya zamto cewa waƙafin nan ya zama abu ne da za a iya zartarwa, kamar yadda muka ji.
Mm.
Abu ne wanda yake za a iya zartarwa. Don haka waƙafin da ya zamto mutum ya sanya shi, ya sanya masa lokaci, ya rataya shi da mutuwarsa, ba waƙafi ba ne ba.
Mm.
Ya ce ya yi waƙafin kaza, in ya mutu a yi kaza, to sai a dawo da shi hukuncin wasiyya.
Amma sai in ya mutu. Mm. Ya tashi daga waƙafi ya koma wasiyya.
Ya tashi daga waƙafi. Da haka dole waƙafi sai ya zama abin da za a iya zartarwa ne a lokacin da mutum yake da rai.
Na'am.
Wanda mun ji wannan a haka.
Eh, kuma ya fara aiki sanda mutum yake da rai.
Wannan gaskiya ne.
Na'am.
Sannan mun ji jihad da ya zamto cewa ake sanya abin da ya shafi waƙafi a dunkule, duk wani ɓangare na alkhairi ana waƙafi a cikinsa.
Mm. Mm.
Wannan a dunkule ko menene, duk hanya ta alkhairi, hanya wacce ya zamto cewa take ta ɗa'a ga Allah, ana waƙafi a ciki.
Mm. Na'am.
Da haka babu maganan taƙaitawa, sai dai babi na abin da ya shafi misalai kawai.
Mm. Na'am.
Wanda mun ji waƙafi ya kasu kashi uku a baya, bayan wa'incan waƙafi da ya zamto cewa muka ji alwaqful khairi da kuma alwaqful zurri, sannan akwai alwaqful mushtarak.
Na'am.
Shine waƙafin da ya zamto cewa yake mutum ya yi shi ga farko ya zamto cewa waƙafi ne ahli, sannan ya ce daga baya ya zamto cewa in ya ƙare ya koma alwaqful ahli. Duk da malamai suna kallon cewa in har ya zamto cewa alwaqful ahli ya zamto cewa masu amfana da shi ya sun ƙare ɗin, to automatically zai koma alwaqful khairi.
Mm. Na'am.
Fama dai inda mutum ya zamto cewa mai waƙafi ɗin ya zama ya sharɗanta hakan, to ana kiran shi alwaqful mushtarak.
Mm.
Waƙafin da ya zamto cewa ya haɗa azzurri da kuma abin da ya shafi alkhairi.
Na'am.
To sai majalat ɗin wanda ya zamto cewa su ne kusan ya zama muka tsaya a cikinsu, wanda mun ba da fagage, wannan babi ne na misali.
Na'am. Mm.
Fagagen da ya zamto cewa ake yin abin da ya shafi waƙafi ɗin, musamman a da, tun a da zamunna da ya zamto cewa suka wuce, wanda mun je abin da ya shafi waƙafi da akan yi akan abin da ya shafi kamammu na yaƙi, kamar yadda Ibn Kathir ya kawo a cikin Albidaya wa Nihaya ɗin shi, ya zamto cewa akwai lokacin da ya zama aka samu ana yin waƙafi ga waɗanda suke kamammu na fursunan yaƙi.
Mm. Mm.
Gona ce aka aje ko gida ne aka aje, wanda ya zamto cewa abin da ake samu na alkhairin musulmai da ya zamto cewa aka kama a matsayin fursunan yaƙi, ana zuwa a sako su.
Na'am. Mm.
Da wannan abin da ya shafi waƙafi ɗin an yi wannan.
Na'am. Na'am.
Akwai waƙafi wanda ya zamto cewa yake ga waɗanda suke makusanta na mutum. Ya zamto cewa mutum ‘yan uwan shi wanda ya zamto cewa suke yayyin shi, ƙannin shi, ko dangin mahaifiyarsa ko dangin mahaifinsa, ya zamto cewa ya musu waƙafi.
Mm.
Malamai suna kawo abin da ya shafi maganar abin da ya shafi Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu.
Amin.
Wancan aya da ta sauka cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun.
Mm.
Abu Talha ya zamto cewa yake cewa ya zo ya samu labarin saukar wannan aya.
Mm.
Riwaya ta ce dama shine mafi yawan abin da ya shafi gonakin dabino a cikin Ansarawa. To sai zama akwai wata gonarsa da take kusa da gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda Annabi kan shiga ya sha ruwanta saboda daɗin ruwa.
Na'am. Alaihi salatu wassalam. Mm.
Ana kiranta Bairuha ko Bairuha.
Na'am.
Ya ce ya zo ya bayar da ita, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sanya ta inda Allah Maɗaukakin sarki ya nuna masa, duk inda yake so ya sanya ta.
Alaihi salatu wassalam. Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yabi abin da yayi, ƙarshe ya ce ka raba ta ga abin da ya shafi ‘yan uwanka.
Alaihi salatu wassalam.
Ya ce an gama ya manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga sai ya zamto su ne suka koma suna amfana da wannan abin da ya shafi gona ɗin da aka ana yi akan al'aqarib, ana yi akan abin da ya shafi ‘ya'ya, wanda mun kawo sahabbai da yawa waɗanda ya zamto cewa suka yi abin da ya shafi waƙafi ga ‘ya'yayensu. Abubakar radiyallahu anhu ya yi, Umar ya yi, da sauran abin su Uthman da su Zubair da sauran sahabbai da yawa wanda ya zamto cewa suka yi waƙafi ga 'ya'yansu, kamar yadda Ibn Qudama ya kawo a cikin littafinsa Al-Mughni.
Na'am. Mm. Na'am.
Har wa yau mun ji waƙafi na abin da ya shafi marayu.
Mm. Allahu akbar.
Shine misalin da ya zamto cewa muka bayar a baya ɗin can, ya zamto cewa an yi waƙafin nan cewa marayu ne kawai za su amfana da shi.
Mm. Na'am.
Kamar yadda muka ce, malamai suka ce sharaɗi na mai waƙafi dole a kiyaye masa, yana da dama ya sanya sharaɗi.
Mm.
Kila ce marayun nan kuɗin makaranta kawai za a biya musu,
Na'am.
ko kuma ya ce a'a sutura zai zamto cewa za a dinga sai musu, ko ya ce a'a abinci za a dinga sai musu, duk abin da ya sharɗanta ya yi.
Ko ya ce marayun nan matan cikinsu kawai zan ɗauki nauyi.
Ko ya ce kawai mata, sharaɗin marayun sai sun zama mata ne, su ne za su amfana da wannan waƙafin.
Mm. Bai yi laifi ba.
Wannan sharaɗi ne wanda ya zamto bai saɓa wa shari'a ba.
Mm.
Da haka kuma wajibi a kiyaye wa mai waƙafi wannan sharaɗi nashi, wajibi a kiyaye masa.
Mm. Allahu akbar.
Da haka ana yi. Sannan akwai waƙafi ga waɗanda suke abna'us sabil, matafiya.
Na'am.
Ya zamto cewa a ce an yi gida wanda kawai matafiya ne kawai zai zamto cewa za su amfana da shi. Ya zama duk mutumin da ya zama yana kan hanyar tafiya, to ya zo ga gida an ajiye domin ya zamto cewa ya kwana, washe gari ya ci gaba da tafiyar shi.
Mm. Na'am.
Akwai irin wannan abin da ya shafi waƙafi ɗin. Mun ji har wa yau daga cikin waƙafin da muka ji a baya shine abin da ya shafi waƙafi da akan yi domin rayar da wasu waƙafi ɗin. Waƙafi akan waƙafi, dan ya riƙe wani waƙafi.
Dan ya riƙe wani waƙafi. Na'am.
Shine har muka ba da misali da abin da ya shafi masallatayyanmu.
Mm.
Mutum zai zamto cewa ya bayar da fili, kila ma ya gina masallacin.
Mm. Mm.
To masallacin kaga yana da buƙatan wasu canje-canje lokaci bayan lokaci.
Mm.
Kila kafet za a canza, kila microphone za a canza, kila fenti za a canza, kila fitilu za a canza.
Mm.
To ya zamto cewa wani kuma sai ya zo ya yi waƙafi. Wannan waƙafin shi kuma don kula da masallacin ne.
Allahu akbar. Masha Allah.
Wanda irin wannan waƙafin muna buƙatan shi.
Sosai, sosai kuwa.
Muna buƙatan irin wannan. Wannan zai hana ya zamto cewa a ce a riƙa roƙe-roƙe wajen maintenance na masallaci.
Sosai. Mm. Subhanallah.
Idan da za a ce ana da irin wannan waƙafin, mutum ya zamto cewa ya bayar da wani gida ko ya bayar da wasu shaguna ko ya bayar da wani abin da zai zamto cewa zai riƙa kawo kuɗi don amfanin masallacin.
Mm. Kaga zai tallafi wannan waƙafin.
Zai tallafi wannan abin da ya shafi wannan ɗin.
Mm.
Wannan yana daga cikin irin wannan abin da ya shafi waƙafi ɗin.
Na'am. Mm.
Yana daga cikin wurare fagage da aka yi waƙafi a da, waƙafi domin aurar da gwagware.
Na'am.
Ya zamto cewa shi kuma ɓangaren da ya kalla kenan. Ya zamto cewa ya yi waƙafinsa ne domin aurar da waɗanda suke da buƙatan aure amma ba su da yadda za su yi.
Na'am.
Maza ne ko mata. Wannan ya faru a tarihi a baya.
Kamar yadda wasu jihohi suke aurar da ma.
Kamar yadda wasu jihohi sukan yi, wanda wannan kaga kuɗi ne na gwamnati.
Na'am. Mm.
Amma wannan waƙafi kuɗaɗe ne na Ɗaiɗaikun mutane.
Akan samu yanzu masu yi ma mutane haka ɗin ɗaiɗaiku.
Na'am.
An samu a Sokoto, an samu a Katsina.
Alhamdulillah. To akwai irin wannan waƙafin.
Mm. Mutum ɗari ɗari, kowa ya ɗauki mutum kusan ɗari ɗari nake ji.
Haka. To kaga wannan ɗaukan nauyi ne. Ya sha bamban da waƙafi, Malam Abdulrahman.
Mm. Eh.
Saboda abu ne na lokaci ɗaya.
Haka.
Mun ji sharaɗin waƙafi, amfanin shi zai sai ya ci gaba.
Zai ci gaba, ci gaba. To yanzu in yayi wannan ɗin bai kamata ya dakata ba kenan.
Eh, in yana da daman da zai samar da wani abin da zai ci gaba da samar da kuɗaɗen da za su ɗauki nauyin irin wannan aikin, to ana so.
Wanda zai riƙe su. Mm. To misali in yi musu wannan sai ya zo ya sama musu aikin da zai riƙe su da su da iyalansu. Ya cika sharaɗin waƙafi ko har yanzu dai bai cika ba?
A shi ma waƙafi ne.
Na'am.
Shi ma ya zama waƙafi.
Na'am.
Ya zama alwaqfu zurri ɗin.
Na'am.
Wanda ya zamto cewa waɗanda ya aurar ɗin ya samar da wani abin da za su dinga amfana da shi.
Na'am.
Ya yi waƙafi.
Masha Allah.
Eh. To kusan waɗannan su ne abubuwan da ya zamto cewa muka ambata a wancan lokaci.
Na'am.
To wasu daga cikin misalan da muke da su shine waƙafi akan abin da ya shafi malamai.
Mm.
Wanda
Shi ma ba cika yin shi ba.
ni ban ma san inda ake yin shi ba a nan ƙasa. Ban san inda aka yi shi ba, malam. Wanda wannan yana daga cikin abin da ke kiyaye mutunci na abin da ya shafi malamai.
Na'am.
Mutum ya zama ya gina gida ko ya gina wasu gidaje, wannan waƙafi ne. Sharaɗi in za ka amfana da wannan waƙafin ka zama malami ne.
Mm.
Ko ya zamto cewa a ce waƙafi wajen samar da albashi na wasu malamai da suke karantarwa, suke karantar da al'umma.
Mm. Mm.
Wanda kaga zai sa malami ya samu istiqlaliya, cin gashin kai, wanda wannan zai taimake shi wajen ƙarfin gwiwa na bincike da kuma faɗin abin da ya dace ya faɗa ba tare da kallon Alhaji wane ba.
Sosai kuwa. Mm. Sosai, sosai.
Lokacin da ya zamto cewa su Alhaji wane ne suke ɗaukar nauyin shi, kuma kila masallacin na su Alhaji wane ne,
Mm, ba shi da baki.
to kaga ba komai zai iya faɗa ba.
Gaskiya ne.
Haka akwai wannan abin da ya shafi waƙafi ɗin wanda ya zamto cewa akan yi domin malamai, wanda wannan waƙafin akan yi shi akan abin da ya shafi wani lokaci kayan karatu.
Mm.
Mutum ya samar da library, wanda wannan dai na san akwai shi.
Akwai shi.
Eh, akwai wannan samar da library, samar da littattafan da ya zamto cewa wasu malaman ba su da kuɗin da za su iya siya.
Akwai wannan.
To amma gashi an samar musu yadda zai zamto cewa za su zo ya zama sun yi bincikensu, sun samu abin da ya kamata su samu na karatu.
Mm. Kuma yanzu ga ci gaban intanet.
Internet, e-library da ake cewa.
Mm. E-library.
Eh, duka akwai waɗannan nau'uka na abin da ya shafi waƙafi ɗin.
Mm. Mm.
To har wa yau daga cikin nau'uka na waƙafi ɗin akwai waƙafi game da abin da ya shafi makarantu na karantar da addini.
Na'am.
Ya zamto cewa a yi waƙafin da zai kula da su, ya zama sun tsayu da abin da ya shafi ƙafafunsu.
Mm.
Ana ɗaukar nauyin malaman da suke karantarwa, nauyin kila hadda ɗaliban ma da suke haddan Alƙur'ani, waɗanda ya zamto cewa suke talakawa ne.
Mm. Na'am.
Wanda wannan shi ma ina jin kaman ba mu da irin waɗannan abin da ya shafi waƙafi ɗin.
Babu shi. Na'am.
Haka nan na daga cikin abin da mun ambata a baya, waƙafi akan masallatai.
Mm.
Wanda wannan sanannen abu ne ko? Ya zamto cewa ana yin wannan abin da ya shafi waƙafi ɗin.
Ƙwarai kuwa. Ah, sosai. Na'am.
Wanda ya shafi gina masallaci ɗin, samar da shi ɗin, da kuma abin da ya shafi samar da abin da zai haskaka masallacin da shimfiɗu da waye da sauransu.
Mm.
Wani ya yi wajen samar da abin nan ɗin, masallacin da filin da ginin, ko kuma filin ya bayar, ko kuma filin da ginin.
Mm.
Sannan kuma wani ya zamto cewa ya zo ya ɗauki wani abin da ke da alaƙa da wancan ɗin. Haka nan na daga cikin nau'uka na waƙafi wanda suke da tsohon tarihi.
Na'am.
Akwai waƙafi game da abin da ya shafi asibitoci.
Na'am.
Wanda zai zamto cewa ake kula da marasa lafiya.
Mm.
Ana ɗaukan nauyin malaman asibitin. Ana ɗaukan nauyin marasa lafiya. A samar da abin da ya shafi magunguna da zai zamto cewa marasa lafiya za su ci gaba da amfana da shi.
Allahu. Mm.
Wannan yana daga cikin nau'uka na waƙafi, kuma lada ake samu ba kaɗan ba wallahi. Amma shi ma wannan ban taɓa jin wanda ya yi shi ba.
Gaskiya dai kam da wahala.
Eh, samar da waƙafi domin abin da ya shafi marasa lafiya.
Na'am.
Wannan yana daga cikin abin da ya kamata ya zamto cewa a ce ana samu.
To amma akramakallahu, shi samar da waƙafi kan abin da ya shafi marasa lafiya, ko da mutum ɗaya biyu mutum ya iya riƙewa yana Ba sai an samu wani adadi mu'ayyani ba.
A ƙwarai da gaske. Ba sai an samu wani adadi mu'ayyani ba. Wannan shi a baya ɗin waƙafi ne da ya zamto cewa aka yi na babban waje da kuma samar da abin da zai kula da wannan wajen. Ana kwantar da marasa lafiya, ana ɗaukar nauyin likitocin, har ma kuma ana karantar da wasu ilimin likitanci duka ta hanyar wannan waƙafi ɗin.
Na'am. Mm. Mm.
Haka babban waƙafi ne.
Allahu akbar. Mm, babba ne, babba ne sosai.
An samu irin wannan a baya.
Na'am. To shiga cikin prison a biya mutane basuka.
Haka nan na daga ciki. Wannan kaga yayi daidai da ‘yantar da kamammu irin wanda aka samu a baya ɗin an yi.
Na'am. Na'am, na'am.
Haka mutum ya zamto cewa ya shiga ya samar da abin da zai zamto cewa yake zai ci gaba da samar da abin da za a dinga ‘yantar da waɗanda musamman aka ce bashi ne ko wasu abubuwa ne waɗanda ya zamto cewa suke ba laifuffuka ba ne manya, ya zama an sa musu fansa a biya a ɗauko su.
Mm. Na'am. Na'am.
Sai dai fa kar a manta a koda yaushe in har zai zama waƙafi ba abu ne fa na lokaci ɗaya ba. Wancan dai an taimaka, an yi aikin alkhairi, to amma ba za a kira shi waƙafi ba saboda ba abu ne da za a ci gaba da samun amfanin shi ba.
Na'am. Na'am.
Sharaɗi sai ya zama abu ne da za a ci gaba da amfana da shi, ya zama mustamir.
Mustamir, eh. Na'am.
Hakanan akwai waƙafi da yake da alaƙa da wallafar littattafai,
Na'am.
wanda wannan ina kyauta zaton ƙasashen Larabawa akwai wannan.
Eh, amma nan shi ma yana da akwai ƙarancin shi a nan.
Akwai ƙaranci ƙwarai da gaske.
Mm.
Ya zama mutum ya yi waƙafin wani abu wanda duk littattafan da ake buƙata wanda sun yi ƙaranci, musamman kila malamai suna buƙatan karantar da shi a masallaci kaza, masallaci kaza, za a buga.
Mm.
Ta hanyar wannan waƙafin za a samar da waɗannan littattafai ɗin.
Na'am.
Wannan yana daga ciki.
Ba wai mutum ya saya ba, shi waƙafin ya samar da littattafan.
Waƙafin ne zai samar.
Na'am.
Ai an samar da waƙafin ne saboda wannan.
Mm. Mm.
Da haka ba wai mutum ne sai a lokacin ya zo ya cire kuɗi ya siya ba misali.
Eh, ce zai je ya siya. Na'am.
In ya yi haka ya yi aikin alkhairi, amma ba sunan shi waƙafi ba.
Mm. Na'am.
Samar da abin da amfanin shi zai ci gaba. Wannan shi ne waƙafi.
Na'am.
Haka nan na daga cikin nau'uka na waƙafi da akan yi, akwai waƙafi domin karantar da Alƙur'ani zalla.
Karantar da Ƙur'ani shi ma akwai waƙafi a kansa.
Akwai waƙafi ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Ya zamto cewa kawai karantar da Alƙur'ani ne. Wannan an samar da wannan abin da ke samar da kuɗi domin karantar da Alƙur'ani, haddatar da yara wannan abin da ya shafi Alƙur'ani ɗin.
Mm. Mm.
Shi ma an same shi.
Na'am.
Akwai waƙafi da ke da alaƙa da abin da ya shafi gyaran hanya, gina hanya da gyaranta. Kaga wannan wani abu ne da ya zamto cewa yake al'umma za su amfana.
Na'am. Mm.
Shi yasa kar a manta ɓangaren da ake waƙafi kamar yadda muka faɗa shine duk abin da ya zamto cewa yake hanya ce ta ɗa'a ga Allah. Hanya ce kuma hanya ta ɗa'a ga Allah ta shafi abin da mutane za su amfana ko da a duniyance ne.
Ƙwarai kuwa.
Samarwa da mutane hanya, samarwa da mutane gada, samarwa da mutane kwalbati.
Mm. Mm. Mm.
Wannan duk aiki ne wanda ya zamto cewa yake ana yin waƙafi saboda haka.
Allah.
An yi waƙafi wanda duk abin da ya samu to a nan aikin hanyoyi za a dinga yi da shi.
Mm.
Gyaran hanyoyi shi za a dinga yi da shi.
Allahu akbar.
Hakanan akwai samar da ruwa.
Na'am.
Wanda shi ma za ka samu cewa inda muke nan ba wai waƙafi ne ake yi ba.
Mm.
Ana da ƙungiyoyi ne waɗanda ya zamto cewa suke suna samar da kuɗi in an tashi za a yi abin da ya shafi bohol ko rijiya, to za su je su yi wa mutane.
Borehole. Mm. Wannan ba a kiran shi waƙafi?
Ba waƙafi ba ne ba.
Me ake kiransa?
Aikin alkhairi ne, sadaka jariya ne.
Na'am. Na'am.
Ya yi sadaka jariya ne. Amma in ana son a kira, ko da yake shi karan kanshi tunda an samar da shi ɗin, amfanin shi kuma zai ci gaba da samuwa, ya zama waƙafi.
Mm. Na'am.
Ya zama waƙafi.
Na fahimta.
Tunda amfanin ake kallo a wannan wajen, samar da ruwa, samar da hanya, kaga waƙafi ne wannan.
Mm. Na'am.
In mutum ya yi hanya za a ci gaba da amfana da ita. Idan mutum ya samar da ruwa za a ci gaba da amfana da shi.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Amma duk abin da zai zamto cewa, in sake maimaitawa, amfanin shi yanzu yanzu za a amfana da shi ya wuce, ba waƙafi ba ne.
Allahu akbar. Na'am.
Sai in ya zamto cewa amfanin shi yana maimaituwa.
Mm.
Da haka wannan yana daga cikin abin da ya shafi ɓangare na waƙafi ɗin.
Na'am.
Akwai waƙafi da ya zamto cewa akan yi domin samarwa waɗanda suke son aikin hajji amma ba su da kuɗi.
Mm. To su ma akwai nasu waƙafin.
Akwai waƙafi.
Na'am.
Akwai waƙafi wanda ya zamto cewa ajizuna ne anil hajji.
Na'am.
A samar da wani abin da zai riƙa samar da kuɗi duk shekara, abin zai samar da kuɗin da za a ɗauki wani adadi a biya musu.
Ikon Allah.
Shi ma waƙafi ne. Duk da wannan waƙafi ne da Turawa ke cewa capital intensive ko a yanzu dai a inda muke a ƙasar nan zai ci kuɗi ƙwarai da gaske.
Na'am. Na'am. Akwai shan kuɗi. Sosai kuwa.
Akwai wannan.
Mm.
To haka nan akwai waƙafi da ake yi domin kula da waɗanda ya zamto cewa suke mabukata da matan da suke gwagware wanda ba su da mazaje. Kila mijinta ya mutu, kila an sake ta.
Mm. Na'am.
Ya zamto cewa ba ta da abin da za ta tsayu da shi wajen kula da kanta. Wanda wannan yana da matuƙar muhimmanci. Za ka samu cewa akan samu mace ta girma ta tsufa, ba ta da ɗa, ba ta da miji.
Allah.
‘Yan uwanta kuma ya zamto cewa duk babu. Ta zama ba ta da mai kula da ita, shekaru sun tafi, amma kuma duk ‘yan uwanta sun mutu.
Wallahi. Mm.
Sai ya zama ta zama tana wahala a cikin rayuwanta. To wannan janibi ne da ya kamata ya zamto cewa a ce an samu wani mai kuɗi ko wasu masu kuɗi ya zama su kula da wannan janibin, a samar da wani abin da zai riƙa samar da kula da irin waɗannan matayen.
Mm.
An yi shi a baya, da kuma ana da buƙatan shi ƙwarai da gaske.
Na'am. Gaskiya ne.
Kula da matan da suke al'aramil.
Mm.
Hakanan yana daga cikin ɓangare na waƙafi da akan yi shine samar da abin da ya shafi gida na liman da masu kiran sallah.
Na'am. Mm.
Shi ma yana jin kaman ya yi ƙaranci ƙwarai da gaske.
Ba ma kaman ba.
Ya zamto cewa in har mutum yana muku limanci, wani na muku kiran sallah, manyan mutane ne masu daraja ƙwarai da gaske.
Mm.
Haka yana da buƙatan kar a ce ya zama ya tashi an kore shi gidan haya, ku kuma kuna kallon shi mai muku jagoranci akan al'amarin lahira.
Wallahi. Mm.
Wannan yana kiran sallah ya zamto cewa a ce ya rasa yadda zai yi, shi ma an kore shi kila gidan haya. Yana ji yana gani dole ya bar anguwa.
Sosai kuwa.
To akwai wannan janibi ɗin da zai zamto cewa kaga za a yi waƙafi akan masallaci, kaga zai iya zama wannan waƙafin kila musamman in mai waƙafin ya sanya sharaɗi ɗin, a hankali za a dinga samar da gida na mai kiran sallah da na liman, yadda zai zamto cewa za su ci gaba da amfana.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Allah ya karɓi rayuwarsu shikenan, wanda ya zamto cewa ya zama liman ya zama shi zai zauna.
Mm. Shi kenan.
Akwai wannan abin da ya shafi waƙafi ɗin, gina wuraren zama ga limamai da kuma masu kiran sallah na masallatai.
Na'am.
Wannan misalai ne suna da yawa, majalat wanda ya zamto cewa ake abin da ya shafi samar da wannan waƙafi a cikinsu.
Na'am.
Shi yasa za mu ci gaba da maimaitawa duk wani ɓangare na alkhairi, duk wani ɓangare da zai zamto cewa mutane za su amfana, ana yin waƙafi saboda wannan abu.
Mm. Na'am. Na'am.
Haka wa'annan ɓangare ne na bayar da misali ya zamto cewa muka ɗauki wannan. To abu na gaba da za mu kalla shine waƙafin nan
Mm.
me ake so a cimma da shi ne? Menene ahdaf na waƙafi?
Na'am. Hadafinsa kenan.
Hadafinsa.
Na'am.
Me ake so a cimma da wannan waƙafin?
Mm.
Abu na farko wanda yake shine mafi girma mafi mahimmanci shine tabbatar da samun yardan Allah. Domin aiki ne na ibada.
Mm.
Daka wannan shi yafi komai mahimmanci kuma shi yafi komai girma. Ya zamto cewa a ce mutum ya nemi yardan Allah. Domin yana daga cikin aiki na ɗa'a ga Allah, aiki na kyautatawa ga halitta, wanda ana neman yardan Allah Maɗaukakin sarki da shi, kuma ladansa ya zamto cewa ya dawwama, an ɗauki lokaci ana amfana da wannan abin da ya shafi waƙafi ɗin har bayan mutuwan mutum.
Na'am.
Shi yasa ya zamto cewa kamar yadda muka faɗi a baya, malamai suka sanya shi a matsayin sadaka jariya.
Mm. Mai dogon zango. Mm. Mm.
Idan ɗan adam ya mutu zai ci gaba da samun ladan shi, yayi wani investment ne saboda lahira.
Na'am.
To ya zamto cewa an cimma wannan samun yardan Allah ɗin. Shi yasa duk mutumin da Malam Abdulrahman ya zama Allah Maɗaukakin sarki ya bashi dukiya, to fa Allah ya bashi abin da zai samu aljanna, sai dai in shi ne bai so ba.
Mm. Allahu akbar. Mm.
Musamman ya zamto cewa dukiyar da yake da ita dukiya ce ta halal. Wallahi damar da Allah ya bashi na samun aljanna tana da yawa.
Allahu akbar.
Haka in ya ga dama ya zamto cewa ya amfana.
Mm.
Yasa Akwai wanda ya iya kashe kuɗi, akwai wanda bai iya ba.
Mm. Sosai.
Wanda ya iya kashe kuɗi shine wanda ya san inda ya dace ya sanya dukiyar shi.
Mm.
Wanda kuma bai iya ba, to sai ya zamto cewa ya sanya dukiyar shi inda ba za ta amfane shi ba duniya da lahira.
Ƙwarai kuwa.
Wani kuma duniyar kawai yake kallo.
Subhanallah. Mm. Sosai.
Duk inda zai sa ya zamto cewa ya amfana a duniyance nan yake, amma lahira babu.
Mm. Mm.
Da haka mutum ya zamto cewa wannan na daga cikin hadafi ɗin samun yardan Allah.
Na'am.
To haka nan yana daga cikin hadafi na abin da ya shafi waƙafi shine ƙarfafa aiki na alkhairi da kuma amfanar abin da ya shafi jama'a. Ya zamto cewa mutum ya samar da wani abu wanda yake na alkhairi, za ga waɗanda suke mabukata an samar musu da wani taimako ne, taimako mai dawwama mai ɗaukar lokaci ana amfana da shi.
Mm.
Wanda wannan yana daga cikin hadafi na yin waƙafi ɗin.
Allahu akbar.
Shi yasa kaga hatta abin da ya shafi alwaqfu zurri, mutum ya zamto cewa a ce ya yi waƙafi domin zurriyarsa,
Mm. Mm.
ya sanya wani abin da ya zamto cewa amfanin shi zai ci gaba tsawon lokaci.
Mm.
Saɓanin a ce an gaji wannan gonan a matsayin gado, kaga nan da nan za a saida ta.
Ƙwarai kuwa.
In ya ta faɗa hannun wanda bai da buƙatar noman, ya zamto cewa yana buƙatar kuɗi, zai kaɗar da ita. Amma duk abin da ya zamto cewa aka tsare shi, ba za a siyar ba, ba za a kyauta da shi ba, ba za a gada ba, amfanin shi ya fi yawa, ya fi tsawo, ya fi nisa.
Mm. Ya fi nisa. Na'am.
To za ga akwai taimakekeniya ga abin da ya shafi al'umma, musamman waɗanda suke mabukata ko masu rauni ko marasa lafiya ko waɗanda ya zamto cewa suke buƙatan a karantar da su. Yanzu kaga wani janibi na abin da ya shafi waƙafin nan da kila ya kamata ya zama hankalin wasu daga cikin masu hali ya kai ya karkata a kai, shine samar da waƙafi domin da'awa.
Mm. Ya karkata. Mm. Gaskiya ne.
Akwai masu shiga dazuka, masu shiga ƙauyuka,
Wallahi. Tunda su ba su iya shiga ba.
ba za su iya shiga ba. Ta haka sai kaga cewa gashi nan suna da buƙata.
Wallahi.
Wani lokaci kaga ana buƙatan abin da ya shafi hijabai, ana buƙatan littattafai na karatu, ana buƙatan samar da abin da ya shafi ruwa, ana buƙatan samar da masallaci.
Mm. Na'am. Mm.
To a ce mutum ya zamto cewa yayi wannan waƙafin don wannan abin da ya shafi da'awa ɗin, hatta kula da su masu da'awa ɗin.
Allahu akbar.
Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Baka samu zuwa ba, dukiyar ka ta je.
Allahu akbar.
Ya zamto ka samar da wani abin da har bayan mutuwanka masu wannan da'awan suna da wani ƙarfi da yake ba su, da yake tunkuɗa su ta bayansu, wanda zai zamto cewa za su ci gaba da samun ƙarfin gwiwa.
Na'am.
Daka ƙarfafa aikin alkhairi yana daga cikin manufa ta samar da
Mm.
waƙafi.
Kuma akramakallah, yawanci ma ai masu halin, masu dukiyan ba za su iya fita su je su yi wancan aikin ba.
Wannan gaskiya ne.
Dukiyarsu ya kamata ta fita, su kuma waɗancan su sa.
Ta fita su wancan su kuma su sa ƙarfinsu, su da ba su da dukiya.
Mm. Mm.
To haka ya kamata ya zamto cewa ana amfana da juna.
Mm.
Hakanan na daga cikin hadafi na waƙafi shine tabbatar da ƙaruwar dukiya wacce ya zamto cewa za ta dawwama. Amfanin ya zamto cewa ana renon shi, yana ci gaba da abin da ya shafi dawwama, yana ƙaruwa.
Ba amfanin na zuwa ana kashe shi ba.
Ana kashe shi ba, ya zamto ba wani abin da ya zamto cewa yake ba zai bai da amfani ba.
Mm. Ana kashe shi ta hanyar da ba zai ba shi da amfani. Mm.
Daka dukiyan zai zamto cewa an bata wani tsaro. Shi yasa zaka samu cewa wani al'amari ne na Allah Maɗaukakin Sarki. Mutum yana iya yin waƙafi, yana da dukiya, ya zamto cewa ya yi waƙafi na wani ɓangare na dukiyar shi, Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabce shi da talauci daga baya.
Mm. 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 Ƙwarai kuwa sosai.
Abu ne mai yiwuwa. Har shi yasa ma kamar yadda muka kawo a wancan karatun, shin mutum na iya amfana da abin da ya yi waƙafi?
Mm.
Ta iya yiwuwa ya zamto cewa ya yi wannan waƙafin ne saboda talakawa, shi lokacin mai kuɗi ne.
Mm.
To yanzu ya zama bai da kuɗi kuma yana da buƙatan shi ma wannan abin ya amfana da shi.
Na'am.
Shin zai amfana? Malamai suka tattauna, wasu suka ce ai sharaɗi shine masu sifa kaza yasa, sai ya zama shi ma kuma ya shiga cikin wannan sifar.
Sai mm. Ƙwarai kuwa sosai.
Suka ce to zai shiga, zai amfana. Kaga daga gare shi wannan abin ya samu.
Mm.
Yanzu gashi yana da rai, amma Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare wannan abin da ya yi na investment.
Ya zama ya ci gaba da amfana, wanda kila amfanin kuma gashi ya dawo kanshi.
Wato akramakallah, wannan ya sa na tuna da akwai wani bawan Allah da ya tashi daga nan ya tafi har wani gari.
Na'am.
Ya je kai takardun filayensa wajen filaye kusan guda 10.
Na'am.
Ya ce ya ba da su ga wannan malamin da ya kai ma waƙafi a yi ma addinin Musulunci hidima da waɗannan filaye.
Na'am.
Ba haka wannan malamin ya kawo takardun tunda a nan garin ne ya kawo musu. Da ya kawo musu ya ce in je in bincika. Na je na bincika, aka gano gidan da mutumin yake, amma baya nan, ya tafi neman magani a ƙasar Nijar.
Na'am. Na'am. Bai da lafiya.
Ba shi da lafiya, amma ɗansa na nan, matarsa na nan.
Na'am.
Da na kirawo wanda ya sa ni na je ni wannan aikin, sai ya ce min to a bincika. Idan yana cikin larurar da shi kanshi yana buƙatar tallafi yanzu, a iba cikin abin da ya ba da na waƙafi shi ma a bashi.
Na'am.
Ina jin wannan shine karatun malam.
Eh, wannan shine. Kaga in ya zamto cewa yana cikin buƙata din, kuma abin da ya sa din yana daga cikin masu sifar waɗanda za su amfana da shi.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Ya halatta.
Ƙwarai kuwa. Ɗan ya ce ai yanzu ba su da komai sai wannan gidan, kuma yanzu haka ma baban ba shi da lafiya, ya tafi neman magani.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Na'am. Don haka mutum zai iya amfana da abin da ya ba da waƙafi idan rayuwa ta canza.
In rayuwa ta canza, ya zama yana da sifar waɗanda za su amfana da shi cikin wanda sharaɗin da ya sanya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Haka wannan yana daga cikin hadafi na waƙafi.
Mm.
Samar da abin da zai zamto cewa zai dawwama ana ci gaba da amfana da shi.
Mm.
Yana daga cikin hadafi na waƙafi shine yaɗa ilimi da sanin Allah.
Mm.
Shi yasa ya zamto cewa akan yi wannan na daga cikin dalilin da ke sawa a yi waƙafi.
Me bambancin shi da da'awa?
Shine da'awa ba ilimi ake karantarwa ba, yaɗa ilimi ya zamto cewa ake yi ba, a zauna a karantar da mutane ba.
Mm. Na'am. Na'am.
Wannan shine yana daga cikin hadafi na yin waƙafi. Dawwamar da aikin da'awa, dawwamar da karantarwa.
Na'am.
Shi yasa kaga makarantu ɗin da waɗanda ya zamto cewa suke malamai ya zama su ma ane musu waƙafi.
Mm. Mm.
Domin ya zamto cewa amfaninsu ya ci gaba.
Mm.
A ba su dama wacce ya zamto cewa za su samu nishaɗi wajen aiwatar da aikinsu na karantar da al'umma ɗin.
Na'am.
Wannan yana daga cikin hadafi na abin da ya shafi waƙafi.
Na'am.
Sannan abu na biyar shine tabbatar da taimakekeniya a tsakanin al'umma. A duk lokacin da aka ce an yi waƙafi, to za ka samu akwai taimakekeniya tsakanin masu kuɗi da waɗanda ya zamto cewa suke talakawa.
Mm. Na'am.
Masu kuɗi suna ƙarfafan abin da ya shafi talakawa.
Ƙwarai.
Wannan yana daga cikin amfanar abin da ya shafi rayuwa.
Mm.
Wa rafa'na ba'dakum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dukum ba'dan sukhriya.
Ƙwarai kuwa.
Allah madaukakin sarki ya zamto cewa ya fifita sashi akan sashi domin ya zamto cewa sashi ya riƙi sashi a matsayin abin amfani.
Mm. Mm.
Kana da kuɗi ba za ka iya kwashe kashin gidanka ba. Ga wani can wanda ya zamto cewa yake bayi da kuɗi yana buƙatan kuɗin ya kuma iya kwashewa ya zo ya kwashe.
Shi kenan.
Faskare ga ice ba za ka iya faskarawa ba, ga wani nan ya iya ka ya amfana da kai, kai ma ka amfana da shi.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai.
To sai ya zamto waƙafi yana daga cikin abin da ke tabbatar da irin wannan taimakekeniya a tsakanin al'umma ɗin.
Mm.
Yana daga ciki. Ta yadda zai zamto cewa za ka taimaka wa wanda baka sani ba, baka san ya zamto ce bai san ka ba, baka san shi ba, amma dukiyarka tana kewayawa har zuwa gare shi.
Allah. Mm. Allahu akbar.
Waƙafi yana daga cikin abin da ke yin haka ɗin.
Na'am.
Abu na shida daga cikin ahdaf na waƙafi shine cewa waƙafi na baiwa dukiya kariya. Waƙafi na baiwa dukiya kariya.
Kariya.
Abin da ya zamto cewa kila kamar yadda muka ba da misalin wancan ɗin, wannan dukiyar da aka cire ta aka sanya ta a matsayin waƙafi, za ga za ta yi albarka.
Mm.
Tunda babu siyarwa, babu kyauta, babu kaza, ko da ka ji talauci dama ta fita a hannunka.
Na'am.
Haka an ba ta tsaro.
Mm.
Amfaninta zai zamto cewa abu ne wanda yake ya ci gaba, ba zai zama an yanke mata wannan amfanin ba.
Na'am.
Abu na ƙarshe cikin ahdaf ɗin da muka ɗan rairayo shine abin da ya shafi cin gashin kan malamai. Yana daga cikin hadafi na yin waƙafi.
Na'am.
Malamai su samu cin gashin kansu.
Domin yana da wahala ya zamto cewa kaga malami ya zama ya haɗa kasuwanci ko wata sana'a da karantarwan, ya zama kuma karantarwan ya samu yadda ya kamata.
Mm.
Wanda kuma dole ya zamto cewa malami ya samu abin yi.
Gaskiya ne.
Amma idan aka ce akwai abin da ya shafi waƙafi ɗin, to za ka samu mutum zai taso ya samu lokaci isasshe kuma ya zama yana da cin gashin kanshi, ba Alhaji wani ke ɗaukar nauyin shi ba kamar yadda muka faɗi a baya.
Mm. Na'am.
Da haka za su samu istiqlaliya, za su samu cin gashin kai ta yadda wani ba zai musu tasiri wajen da'awarsu ba.
Mm. Za su sami 'yanci. Mm. Na'am.
Wayannan suna daga cikin abin da ya shafi ahdaf na waƙafi.
Na'am.
Sai abu na gaba da za mu kalla shine abubuwan da ya zamto cewa yake wajibi mai waƙafi ya kula da su a yayin da zai yi waƙafi.
Mm. Na'am.
Abu na farko shine ya zamto cewa tunda har waƙafi babba daga cikin manufarsa shine neman dacewa da yardan Allah. To ashe wannan yana da buƙatan sanda mutum zai yi waƙafi ɗin ya halatto da kyakkyawan niyya a zuciyar shi.
Na'am. Mm. Ƙwarai kuwa.
Domin duk aiki wanda yake na ibada ne, babu makawa mutum sai ya zamto cewa ya yi kyakkyawan niyya a ciki.
Mm.
Idan kuwa ba haka ba, to zai zamto cewa mutum ya yi aikin banza kuma Allah ba zai ba shi lada ba.
Babu kuma lada.
Shi yasa akwai hadithi da ya zo cikin Sahih Bukhari wanda ya zamto cewa yake da ban tsoro ƙwarai da gaske. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake maganan awwalu man tusa'aru bihim an-nar.
Alaihi salatu wassalam.
Farkon waɗanda zai zamto cewa wuta za ta ƙonu, za ta kama, za ta yi balbali da su.
Mm.
Yayi maganan thalathatun, mutane guda uku.
Na'am.
Na farko Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi maganan ash-shahid.
Alaihi salatu wassalam. Na'am.
Mutumin da ya zamto cewa yake ya mutu wajen yaƙi.
Mm.
Wanda mutuwa wajen yaƙi abu ne da yake da falala da girma matuƙa ƙwarai da gaske a wajen Allah.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu mutuwar da mutum zai yi ya so a dawo da shi duniya ya sake yin irin wannan mutuwan sai mutuwar shahada.
Alaihi salatu wassalam.
Tare da haka Allah Maɗaukakin sarki zai tayar da shi wannan shahidin.
Na'am. Na'am.
Ya zamto cewa ya ce me kai?
Mm.
Ya ce ya Allah, na yi ta yaƙi domin ɗaukaka kalmarka har aka kashe ni.
Allahu akbar.
Allah ya ce kazabta, ƙarya kake yi. Kayi ne don a ce wani jarumi ne.
Kuma an faɗa.
Wa qad qila faqad qil, an kuma faɗa ɗin. Sai a ja shi akan fuskar shi, wal iyazu billah, kiririr har zuwa jahannama.
Subhanallah.
Sana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci al'alim,
Mm.
malami mai karatun alƙur'ani, masani.
Mm.
Allah ya sanar da shi ni'imar da ya yi masa, ya fahimta, ya ce to mai kai akan wannan ni'imar da ne maka na ilimi?
Mm. Mm.
Ya ce ya Allah, na karantar, na karanta alƙur'ani cikin dare, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, kuma duk saboda kai.
Na'am. Na'am.
Allah ya ce ƙarya kake, kayi ne don a ce wane malami ne, kuma an faɗa.
Kuma an faɗa. Eh.
Shi ma a ja shi akan fuskar shi zuwa wuta. Mutum na uku shine mutumin da yake da dukiya da ya zamto cewa Allah zai sanar da shi ni'imar da ya yi masa na dukiya ɗin, ya tambaye shi me kai akan wannan ni'imar?
Wallahi.
Ya ce ya Allah, na bayar, na yi sadaka, na yi kyauta, na yi kaza, na yi kaza, kuma dan kai na yi. Allah ya ce ƙarya kake, kai ne dan a ce wane mai yawan kyauta ne, kuma an faɗa.
An kuma faɗa. Na'am.
Wanda wannan yana nuna maka hatsari na ya zamto cewa a ce mutum ya ɗauki abin da yake na ibada ne ya yi shi ba don Allah ba, wanda wannan yana daga ciki.
Wallahi.
Haka wajibi ya zamto cewa sanda mutum zai yi waƙafi ya kula, ya tabbata cewa ya nufaci Allah Maɗaukakin sarki da wannan, ba ya yi ba ne domin ya suna, ba ya yi ba ne don a ce wani Alhaji wani shi ya fara waƙafi a kan kaza, ya zama ba wannan ya yi ba, ya nemi yardan Allah.
Mm. Mm. In kuma wancan zai to Allah babu hannunsa a ciki.
Ba hannun Allah a ciki, Allah ba zai biya shi ba, bal ma zai zama masa sanadiyar shiga wuta.
Na'am. Na'am. Subhanallah. Subhanallah.
Da haka maganar ikhlasi yana da matuƙar muhimmanci.
Mm.
Abu na biyu shine neman shawaran malamai.
Mm.
Sanda mutum ya tashi zai yi waƙafi, akwai buƙatan ya zamto cewa ya nemi shawarar malamai.
Mm.
Su ba shi shawaran yaya ya zamto cewa ake yin waƙafin nan. Sannan kuma ya nemi shawaran waɗanda suke masana.
Na'am.
Duk abin da zai yi, to ya zamto cewa ya nemi shawaran malamai su ba shi shawara na shari'a,
Mm. A ba shi fatawa akan shari'a.
a ba shi fatawa a kai.
Na'am.
Sannan wannan abin da zai shiga, harkar da zai shiga cikinta ɗin na yin waƙafi ɗin wajen kula da dukiyar, to ya nemi kuma waɗanda suke da experience a wannan ɓangaren.
To ana akramakallahu, namiji ne kawai yake yin waƙafin nan ko har mace ma shari'a ta ba su daman ta yi waƙafi?
A'a, duk abin da shari'a ta baiwa namiji dama, ta baiwa mace dama, sai dai inda ya zamto cewa shari'a ta ce ban da mace.
Mm.
Yadda namiji yake da dukiya zai yi zakka, mace za ta yi. Yadda namiji yake da dukiya zai yi waƙafi, za ta yi.
Mm.
Zai yi wasiya, za ta yi.
Na'am.
So da haka mata suna da dama.
Kada wata su ɗauka ko
Ko maza ne kawai za su yi, gaba ɗaya kowa yana da daman da zai zamto cewa zai yi waƙafi.
eh na'am.
Da haka ya zamto cewa a nemi shawaran malamai, a nemi shawaran kuma masana ƙwararru.
Na'am. Mm.
Harkar da mutum zai shiga, to ya zamto cewa ya nemi shawaran waɗanda suke masana na wannan fanni ɗin.
Kada a shiga da ka.
Kar a shiga da ka.
Na'am.
Sannan ya zamto cewa yi, saboda Allah ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
Mm.
Abu na uku shine ya zamto cewa sanda mutum zai yi waƙafi, to ya ɗauka daga mafi kyawun dukiyarsa, mafi darajar dukiyarsa, ba abin da ya zamto cewa yake ragowa ba, ba abin da ya zamto cewa yake tagajan tagajan daga dukiyar shi ba.
Mm. Na'am.
Kila gidajen shi zai yi waƙafin wani, sai ya nemi wani wanda yake ruɓaɓɓe, wanda duk ya kusa rushewa, sai ya ɗauke shi ya ce shi ne abin da ya zamto cewa ya yi waƙafinsa, wannan gidan ne waƙafi.
Allahu akbar.
Kar mutum ya yi haka.
Mm.
Za mu ga Abu Talha, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yadda, ya zamto cewa ya ɗauki dukiyarsa ne wacce ya zamto cewa take mafi daraja.
Amin.
Ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun.
Mm.
Umar, za mu ga gonar da ya samu a Khaibara, ya ce bai taɓa samun dukiya mafi daraja irin wannan dukiyar ba.
Allahu akbar.
Da ka yi zamto cewa abin da za ka yi waƙafinsa, ka ɗauki abu mai kyau.
Mm.
Idan gona ce, ka samu gona mai kyau, ba matacciya ba.
Mm.
Idan gida ne, ka samu gida mai kyau, ka yi waƙafinsa.
Mm.
Idan mota ce, ka samu mota mai kyau. Idan fili ne na masallaci, ka samu waje mai kyau. Allah za ka baiwa fa.
Allahu akbar.
Lahirar ka za ka gina. Kana son ka samu ruɓaɓɓen gida a lahira? Mutum ba zai so ba.
Babu.
Da ka yi zamto cewa mutum ya zaɓi abin da zai yi waƙafi da shi min ahsani malihi, daga mafi kyawun abin da ya shafi dukiyarsa, kuma ya zamto cewa mafi daraja a cikin dukiya. Allah zai baiwa. Da ka yi bayar da abin da ya zamto cewa yake mai kyau ne, mai daraja ne.
Ƙwarai kuwa. Mm.
Abu na huɗu, lokacin da mutum yake zaune cikin wata al'umma da yake son ya yi mata waƙafi,
Mm.
to ya zamto cewa ya duba menene abin da mutane suka fi buƙata a wannan lokacin,
Ba shi abin da yake so ya yi ba.
ba shi abin da yake so ba.
Na'am.
Malamai suka ce ya duba, ta iya yi wakila ya zamto cewa mutanen da yake rayuwa cikinsu suna da tsananin buƙatar ruwa, sai sun je wani waje.
Mm.
To shi kuma sai ya zamto cewa ya ce zai yi waƙafi ne na abin da ya shafi titi,
Na'am.
wanda ruwan shi suka fi buƙata.
Mm. Shi kuma
Da haka mutum ya zamto cewa ya yi waƙafin ruwan.
shi kuma yana maganan titi.
Haka yake. So da haka mutum ya kula da menene buƙatun mutane da ya zamto cewa yake rayuwa a cikinsu.
Na'am.
Ya zama ya bayar da ko ya yi waƙafin da zai zamto cewa suna da buƙatan shi.
Na'am.
An fi buƙatan wannan. Buƙatan mutane, domin ana son ya zamto cewa ka yi abin da zai toshe buƙatan mutane ne. Da haka sai ka duba menene abin da ya zamto cewa suka fi buƙata, sai ka yi musu.
Mm. Na'am.
Na sha ganin mutane, za ka ga mutum ya zo ya ce shi masallaci yake ginawa. Sai a ce mai to amma kuma ga abu kaza ana buƙata.
Mm. Dole sai an karkatar da shi.
Ba masallaci muke buƙata ba, muna buƙatan kaza ne.
Eh.
To wanda ya san abin da yake sai ya kalli wannan abin da mutane suke buƙata din, sai ya zamto cewa sai ya sanya dukiyar shi a nan.
Na'am.
Ba ya zamto cewa ya matsa shi masallaci yake da haka ba zai musu ba.
Mm.
Da haka a kula da wannan ƙwarai da gaske.
Insha Allah.
Sai abu na gaba shine darajar da dukiyar waƙafi ya zamto cewa take da shi, da kuma ba abin da ya shafi dukiyar waƙafi kariya.
Na'am.
Da yawa za ka samu cewa mutane idan aka ce abu kaza kila na gwamnati ne, ko abu kaza na mallakanmu ne na gaba ɗaya, ba a bai wannan abu muhimmanci, ba a kula da shi yadda ya zamto cewa ya dace. To za mu ga dukiya wacce take ta gaba ɗaya, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya taɓa ta laifi ne. Taɓa dukiya ta al'umma gaba ɗaya laifi ne. Mutum ya zamto cewa ya ci dukiya ta ɓangaren abin da ya shafi ɓanna ba ta hanyar da ta halatta ya ci ba, haramun ne. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Allah ce kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku ta hanyar ƙarya, ta hanyar ɓanna, ta hanyar da bata halatta ba.
Subhanallah.
Kar ku ci dukiyarku. Kaga Allah sai ce dukiyarku, amwalakum, wanda abin da ya shafi waƙafi yana daga cikin abin da yake dukiyarku ce, talakawa aka yi wa. Haka kar ya zamto cewa ka taɓa. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya zamto cewa yayi alƙawarin azaba ga mutumin da ya zamto cewa ya taɓa dukiya ta gaba ɗaya, wanda ya taɓa dukiyar baitul mali. Wa ma kana nabiyyin an yaghul wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Allah ya ce bai dace ga annabi ya zamto cewa yayi gululi ba, ya taɓa dukiya ta baitul mali kafin araba ba. Wanda duk yayi haka to zai zo da abin da ya ci ranar tashin alkiyama. Thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yuzlamun. Sannan ya zamto cewa a cika wa kowace rai abin da ta aikata, Allah baya zaluntar kowa. Allah zai saka wa kowa gwargwadon abin da ya zamto cewa ya zama ya aikata. To sai ya zamto cewa akwai hanyoyi da malamai suka kalla wanda za a bi wajen kiyayewa na dukiya na abin da ya shafi waƙafi. Akwai hanyoyi. Abu na farko, za mu ga cewa addinin musulunci ya sanya zamani ga duk mutumin da ya zamto cewa ya ɓata dukiyar waninsa, to an lizumta masa, babu khilafa a tsakanin malaman fiƙihu cewa wanda duk ya ɓata wani abu na daga baitul mali ba tare da haƙƙi ba, to wajibi a kan shi sai ya zamto cewa ya biya wannan abin da ya zamto cewa ya lalata. Ko mutum ya zamto cewa ya taɓa wani abu na dukiyar baitul mali ba tare da cewa ya cancanta ya taɓa ba ko ba a bashi ba, wajibi sai ya dawo da shi. Da haka dukiyar abin da ya shafi waƙafi, mutum ba zai ce ai na banza ne ba shikenan kawai, ko da bai cancanta ba ya ɗauka, wajibi sai ya dawo da shi. Haka musulunci ya zo da wannan abin da ya shafi tsari ɗin, wanda duk ya ɓata dukiyar waninsa, to dole sai ya zamto cewa ya dawo da wannan dukiyar. Sannan har wa yau za mu ga daga cikin babban abin da ya sa shari'a ya zamto cewa ta zo da ƙa'idoji shine don bai wa dukiyar kariya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a siyar, ya hana a gada, ya hana a bayar kyauta.
Alayhi salatu wassalam.
Wannan hanya ce ta bai wa dukiyan waƙafi kariya.
Allahu akbar.
Daka wannan na daga cikin hanya ta baiwa dukiyar waƙafi abin da ya shafi kariya. Sannan har wa yau za mu ga wanda ya zamto cewa ya taɓa dukiya ta al'umma, dukiya ta baitul mali kenan.
Na'am.
Za mu ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa wannan mutumin ɗan wuta ne.
Alayhi salatu wassalam.
Ai mun bayan duk abin da ya yi, ko da ya mutu wajen yaƙi ne, kamar yadda ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadithin Umar radiyallahu anhu, ya ce lokacin da ya kasance ranar Khaibara, ya zama wasu tawaga daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fuskanto sun taho, sai ake lissaftawa fulanun shahidun, fulanun shahidun, wani shahidi ne, wani shahidi ne.
Bayan dukkan abubuwan da ya yi. Na'am.
Suka zo kan wani mutum suka ce wani shi ma shahidi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina, na gan shi a cikin wutar jahannama saboda wani wata abin da ya shafi wani bargo da ya ɗauka.
Alayhi salatu wassalam.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Umar radiyallahu anhu, ka tafi cikin mutane ka yi shela, ka kira cewa babu wanda zai shiga aljanna sai mu'mini.
Akan wannan mutumin. Umar radiyallahu anhu ya shiga ya fita ya tafi wajen mutane ya yi kira cewa ku saurara, cewa babu wanda zai shiga aljanna sai fa mu'mini.
Na'am.
Wannan na tabbatar da cewa mutumin da zai taɓa dukiyar da ba tashi ba, dukiya ta al'umma, ba mumini ba ne ba. Shi yasa wancan mutumin ya zamto cewa bai shiga aljanna ba ta sanadiyar abin da ya zamto cewa ya zama ya taɓa.
Na'am.
Abu na ƙarshe daga cikin abin da ke taimakawa wajen baiwa dukiyar kariya, a dukiyar waƙafi kariya, shine lizumtuwa da sharaɗin mai waƙafi. Ya sanya sharaɗi kaza, to ya zamto cewa a kiyaye masa sharaɗinsa.
Na'am. A kiyaye masa sharaɗin. Na'am.
Ta yadda zai zamto cewa ba za a dinga ɗauka a sa a can a sa a can.
Mm.
A'a, inda ya ce a sa, sharaɗin da ya zamto cewa ya sanya, a kiyaye masa.
Idan sharaɗin bai maka ba, yi gaba.
Shi kenan. To wannan na baiwa dukiyan abin da ya shafi waƙafi kariya.
Na'am.
Sai abu na gaba wanda zai zamto cewa yake da alaƙa da hukuncin tasarrufi a cikin waƙafi da kuma maganan abin da ya shafi zakka
Na'am.
na dukiya ta waƙafi. Tasarrufi a cikin waƙafi musamman ya zamto cewa a samu dukiyar waƙafi ko kuma abin da ya shafi abin da aka yi waƙafinsa ya lalace, amfanin da ake samu daga gare shi ya zama babu, ko masu amfana da shi ɗin ya zamto cewa babu.
Mm. Mm.
Wannan malamai sun yi saɓani akan zantuka kusan guda uku.
Na'am.
Zance na farko shine cewa idan waƙafi ya lalace ko amfaninsa ya zamto cewa ya zama babu shi, ya lalace, ya zama ba za a iya rayar da wannan abin da ya shafi waƙafin ba, ko kuma misali ya kasance waƙafin masallaci ne, sai ya zamto cewa waɗanda suke sallah a masallacin a wannan unguwan a wannan yankin ya zamto cewa babu su, sun tashi.
Mm. Mm. Na'am.
Yanzu babu masu sallan, babu wanda zai zamto cewa zai yi sallah a wannan abin da ya shafi masallacin. Shi kuma mai waƙafin ya sanya waƙafin ne a matsayin masallaci, filin shi na masallaci ne.
Na'am.
Ko kuma ya zamto cewa kila masallacin ya ƙuntata, wanda babu yadda za a yi kuma a samu a faɗaɗa shi a inda yake, sai dai a koma wani waje.
Mm.
Ya za a yi?
To wani sai abin da malam ya faɗa.
Abin da malamai dai suka faɗa. Wane ni Malam Abdulrahman?
Akramakallahu.
Sai dai abin da malamai suka faɗa. Da haka sai ya zamto cewa wasu malamai suka ce idan aka samu irin wannan, to ya halatta a yi tasarrufi a cikin dukiyar a saida.
To.
A yi tasarrufi a cikin wannan waƙafin a saida shi.
A taɓa dukiyar, a taɓa dukiyar a saida.
Ƙwarai da gaske. Idan gona ce ta lalace ba ta ba da 'ya'ya ba ta kaza, a saida. Idan masallaci ne ya zamto babu masu sallan ko ya ƙuntata, ya zama ana buƙatar siyan wani waje, sai an matsa daga nan ga filin da za a siya can, ba zai yi a faɗaɗa wannan ba. To ya zamto cewa a sai da shi, a je a sai wannan abin da ya shafi gurin da za a ci gaba da amfana da shi. Wannan ita ce mazhabar Hanabila.
Wato a mazhaba ta Hanabila, kamar yadda malam ya karanta mana, su sun yadda a saida saboda wannan sharaɗin.
Na'am. Saboda wannan sharaɗin.
Saboda wannan sharaɗin. Amma an da ba don sharaɗin ba da ba maganar saidawa.
A sharaɗin, wani sharaɗi kake magana?
Cewa a saida shi kamar yadda kai ka faɗa yanzu don a ceci abin ko kuwa?
Eh. Eh, shine saboda a ceci abin, domin amfanan da ake yi da shi din ya zama ba za a iya amfanuwa da shi ba kuma a yanzu.
Yauwa, dan ya lalace ko an bar shi ma ba zai ba da abin da ake buƙata ba.
Haka yake. To sai ya zamto cewa sai a saida a koma wani wajen yadda zai zamto cewa za a ci gaba da amfana da shi.
Na'am. Eh. Abin da sa na kawo wannan, ai karatun malam ya ba da shimfiɗan ba a saidawa.
Gaskiya ne.
Amma yanzu ga larura ta gitta.
Dalili ne ya sa, buƙata ce ta sa, da haka sai suka ce to za a yi tasarrufi a cikin wannan abin da ya shafi waƙafi ɗin, a sai da shi a koma a sa shi a inda ya zamto cewa za a ci gaba da amfana da shi ɗin.
Yauwa. Na'am. Na'am. Ba wai za a saida ba idan a yi wani abu da don a ƙara inganta.
Ba ci za a yi ba. Don a inganta shi ne, wannan gaskiya ne.
Na'am.
Don a ƙara inganta shi ne.
Na'am.
Zance na biyu shine cewa baya halatta ya zamto cewa a saida.
Su kuma nasu mazhabar.
Bai halatta a saida wani abu na da duk halin da aka shiga,
Duk da lalacewar da wurin ya yi.
a bar shi a yadda yake. Wannan mazhabin Malikiya da Shafi'iyya su suka tafi akan haka.
Na'am.
Waƙafi tunda har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a siyarwa, to kar a sai da shi.
Ya ce ba a saidawa, to kada a sayar. Mm.
Suka ce a tafi a haka ɗin. Sai zance na uku, wayansu suka ce idan ya zamto cewa waƙafi ya lalace, ya zamto cewa kuma shi mai waƙafin ya sharɗanta canzawa da kanshi, canza wannan abin da ya shafi waƙafi ɗin, to canzawan ya halatta.
Tun da ya kafa shi da wannan sharaɗin.
Haka yake. Ko kuma a aiki da wannan.
Sai a aiki da sharaɗin. Na'am.
Ko kuma ya zamto cewa ya zama alƙali ya zamto cewa ya ba da wannan abin da ya shafi dama.
Don haka yanzu hukuncin alƙali aka yi aiki da shi.
Hukuncin alƙali aka yi aiki da shi.
Na'am.
Ya zamto shi ya ba da dama ya zamto cewa a ce a saida ɗin a canza masa waje ɗin.
Na'am.
Suka ce to wannan zai zamto cewa za a yi haka ɗin. Wannan mafi yawan malaman Hanafiya sun tafi akan wannan.
Na'am.
Sun tafi akan wannan abin da ya shafi fahimta ɗin. So za mu ga dukkansu kowanne akwai abin da ya zamto cewa ya dogara da shi wajen kawo abin da ya shafi nashi hujjojin a haka.
Hujjojin.
Masu cewa ya halatta ya zamto cewa a ce a saida, masu zance na farko wanda ya zamto cewa suke da fahimtar a saida, mazhaba ta abin da ya shafi Hanabila kenan, a sanya shi a inda ya zamto cewa za a ci gaba da samun amfani ɗin, sun kafa hujja da abin da ya shafi Umar radiyallahu anhu.
Na'am. Amin.
Lokacin da ya zamto cewa ya rubuta wa Sa'ad radiyallahu anhu, yayin da ya zamto cewa labari ya zo masa cewa an fasa ɓangaren alƙiblan masallaci a wani guri da ya zamto cewa yake ake kira Attamari.
Amin.
Ya zamto cewa an fasa wani ɓangare na Baitul Mali kai, Baitul Mali wanda yake garin Kufa.
Na'am. Na'am.
Da haka Umar radiyallahu anhu sai ce to a abin da ya shafi ɗauke masallacin a mai da shi Baitul Mali, saboda Baitul Mali ya samu matsala.
Na'am.
Kaga asali masallaci mai wannan ɗin ya zamto cewa ya sanya, mai waƙafin ya sanya.
Na'am.
Amma sai ya zamto cewa Umar radiyallahu anhu ya zama ya ɗauki wannan abin da ya shafi waƙafi na masallaci aka mai da wajen ya zama Baitul Mali. Shi yasa Ibn Taymiyyah daga ma kaga ba ma maganin ya zamto cewa a ce ma an faɗaɗa masallacin ko an saida an je an gina wani masallacin ba, amfanin gaba ɗaya aka canza shi.
An canza shi daga asalinsa. An faɗaɗa. Eh, eh. Na'am.
Kuma Ibn Taymiyyah, Allah madaukakin sarki masa rahama, yana da wannan abin da ya shafi fahimtar kamar yadda ya faɗi a cikin Majmu'ul Fatawa ɗin shi, cewa wannan ya tabbatar da cewa ya halatta ya zamto cewa a canza waƙafi da abin da ya zamto cewa ya fi maslaha a lokacin a wurin.
Na'am.
Da haka sai suka kafa hujja da wannan cewa ya halatta ɗin.
Da sharaɗin abin da ya fi maslaha ɗin ya zamana an ayyanar da shi a wurin.
An ayyana da shi a wajen, sannan kuma ga amfanin al'umma, tunda dama waƙafi don al'umma ne.
Na'am. Don al'umma ne, haka, haka, haka.
To sai zamto cewa suka ɗauki wannan a matsayin dalili na cewa to ya halatta ya zamto cewa a abin nan ɗin shi.
Na'am.
Sai zance na biyu wanda ya zamto cewa suke ganin ba a sai da shi ta kowace hali, duk lalacewan shi a bar shi a yadda yake kawai, ko da zai lalace a bar shi.
A bar shi haka ya ci gaba da lalacewan shi ko da zai lalace. Na'am.
Da haka sai suka kafa hujja da wancan hadithin Umar ɗin ai.
To me hujjar su? Na'am.
Hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito ɗin.
Na'am.
Cewa ba a saidawa, ba a kyauta, ba a gado. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya sanya wannan sharadin. Da haka ba za a yi ba.
Ba saidawa, ba aro, babu gado.
Amma to sai ya zamto cewa sun kafa hujja da wancan abin da ya shafi dalili ɗin.
Eh. Na'am.
To wayanda kuma suke ganin cewa idan wayanda kuma ya zamto cewa suke da fahimtar cewa inda mai in ya zamto cewa mai sharaɗin ya sharɗanta, ko kuma koda bai zamto cewa ya sharɗanta ba, kallon abin da ya shafi alƙali in yi hukunci zai zamto cewa shikenan wannan abin da ya shafi hukunci nashi ya zamto cewa ya tabbata.
Na uku, ra'ayi na uku ko fahimta ta uku. Na'am.
To sai zamto cewa suka kalli cewa abin da aka yi waƙafi a kai, duk abin da ya zamto cewa aka yi waƙafi an yi shi ne ai domin ya zamto cewa a samar da amfanin, amfanin ya zamto cewa ya ci gaba, ya zamto cewa kuma asalin yana nan. To dan ya zamto cewa an ɗauke shi daga nan, an sai da shi, aka koma aka sai wani, aka ci gaba da samun amfanin, asalin dai kamar yana nan.
Yana nan.
Bai zamto cewa an Yana nan, bai zamto cewa an samu matsala da asalin ba.
Har yanzu asalin yana nan. Har yanzu asali yana nan, akramakallahu.
To sai zamto cewa wani malami da ake kira Dr. Ayman Muhammad Al'umar ko Al'umar, ya zamto cewa a littafinsa ɗin da ya zamto cewa ya alwakfu wa dauruhu fi at-tanmiya al-iqtisadiyya, ya rinjayar da waɗanda suke ganin cewa ya halatta a yi tasarrufi a cikin dukiya ta waƙafi, ya halatta a saida shi in ya zamto cewa ba a zamto cewa ana amfana da shi a nan ba, domin an samar da shi ne domin amfanin.
Na'am.
Mu ɗauka kamar masallacin, tunda an samar da shi ne saboda a yi sallah, to sai zama a nan wajen babu masu sallan, babu masu amfana.
Na'am.
Ga inda suka koma, to sai shi ma ya tashi daga nan wajen sai ya koma can, a sai da filin.
Maslahan ta bi su.
Maslaha ta bi su.
Na'am.
A sai da masallacin, a je inda ya zamto cewa mutane za su amfana da shi.
Na'am.
Kuma kusan wannan fahimtar tana da ƙarfi ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne malam.
Tana da ƙarfi, musamman yadda Ibn Taymiyya, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, ya zamto cewa ya ɗauki wannan abin da ya shafi fahimta ɗin.
Amin.
Sai abu na ƙarshe da za mu rufe da shi shine maganan zakka na abin da ya shafi waƙafi ɗin.
Na'am. To za mu zo kan zakka, akramakallahu.
Na'am.
Bari mu dan buɗe musu layi, sannan sai mu baka dama sai kai magana akan zakka.
Na'am.
Jama'a masu kallon mu da sauran mu, shirin majalisin malamai ne yake zuwa mu kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Muna kuma tare ne da malaminmu a Sheikh Ibrahim Bashir Shuraim, wanda ya mana karatu a ƙarƙashin wannan maudu'i namu, wato gatan mamaci. Gatan mamaci, wannan zama ne na biyu. A baya mun yi zama na farko inda malam ya mana karatu akan wasu bayanai da suka shafi gatan mamaci, amma lokaci bai ba mu dama, Allah ta'ala bai sa mun iya ƙara shi a wannan karatu a wannan zama na farko ba. Wannan shi ya bayu zuwa ga wannan zama da aka yi na biyu, wanda kuma insha Allah ta'ala ga shi yanzu mun kawo ƙarshen wannan zama. In Allah ya da kuma 'yan mintocin da suka rage, za mu bar mai masu kallon mu da kuma sauraron mu su bugo su yi tambayoyin su, 'yan tambayoyi ɗaya, biyu, uku, kafin malam kuma a bashi dama ya ƙarasa da nukta ta ƙarshe wacce za mu rufe da ita insha Allah ta'ala. Za kuma a lalibe mu a lambobin wayan da muka saba badawa, su ne 08133231953 da kuma 08132626360. Sai kuma lambar wayar da muke ba waɗanda suke zaune a sauran jihohin da ba Kaduna ba, wato 08023637262. Lambobin su ne 081 33231953 da kuma 08132626360. Sai lambar da muke ba waɗanda suke bin mu a sauran jihohin da ba Kaduna ba, ita ce 08023637262. Da fatan za a yi tambayoyi masu ma'ana, idan kuma an kira a rage akwatin talabijin ko rediyo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, barka da dare Malam Abdulrahman.
Ya barka dai, wa ke magana?
Eh, wata ɗan baƙuwar murya ce Malam Kabiru mai biro 'yan daɗi ne.
To Malam Kabiru mai biro yan daɗi daga jihar Kano. Na'am, ya gida, iyali?
To Alhamdulillah, to madalla, ina malam barka da zuwa.
Na'am.
To shine tambaya ta malam, akwai wani abu da nake so in tambaya ko ta zo da shi akan bayanin da malam yayi, wato misali kamar mutum ne yake da guri, gona, babban guri ne dai tun a lokacin da sai ya kasance sai ya ware wasu, ya nemi cewar ina 'ya'yansa duk waɗanda suke nan, sai ya ba 'ya'yansa ya ce kowanne ya zo ya zauna. To amma kuma sai ya nemi jama'a saboda yana son ya haɗa gari guda. Malam, sai ya haɗa garin nan guda, babban gari ne, amma sai ya bar waje cewar a cewa yadda aka gaya mana mu jikoki ne, cewa ba sayarwa ba jingina, a yanzu haka ba a sai da iyakun, ba a jingina. To kuma sai kasance malam bayan an yi wannan, mu kuma iyayenmu a lokacin cikin 'ya'yan nashi, shi wannan wanda ya wannan wasiya, mu kuma ba sa garin. Ya kasance suna yawon makaranta a lokacin wasu garuruwa. Sai suka dawo suka tadda an ba da wannan gari gaba ɗaya, amma su kuma babu su. Shine sai mai gidan nasu Sai kuma ya je sai wani gidan a wani gun, ya ce su tun da ba su da guri a nan inda ya baya ɗin, kafin su dawo gurin an ba da shi, to su zauna a wannan sabon guri. To shine kuma daga cikin su waɗannan waɗanda aka ba wannan gurin suke canza wani tsohon garin da aka bayar ɗin, sai suka taso suka ce ai wancan gun ai ya ba da shi kamar yadda malam yake faɗi, amma kuma nan tun da bai riga ya bayana a haka ba, da su za a raba. To shine sai aka zo aka raba wannan gida da aka ba iyayenmu guda biyu, aka raba shi. Su kuma wancan suka ce ai kamar ya riga ya ba da wasiya akan wancan. To malam, mu matsayinmu na muna da haƙƙi, zai yi wannan abu yayi a shari'ar musulunci ko kuwa a'a da gyara? Da fatan kun fahimci tambaya ta.
Na'am.
A ƙwarai kuwa, Malam Kabiru, malam ya fahimci tambayar ka sosai. Yanzu ka tsaya ka jira amsa.
To alhamdulillah.
Eh, nace ka tsaya ka jira amsa yanzu insha Allah.
To alhamdulillah, Allah ya sa a tashi lafiya malam.
Amin ya rabbal alamin, amin.
Kabiru ya daɗi.
To muna godiya. Akar makala, ka yi tambayar Kabiru ɗan daɗi.
Na'am. To kaga shi yasa ya zamto cewa yake da kyau ya zama lokacin da mutum zai yi waƙafi ya zama ya kiyaye sharuɗɗa.
Mm. Na'am.
Yanzu kaga waƙafi ne wanda yake ya shafi, kamar yadda ya bayani, ya shafi su 'ya'yan da sauran mutanen gari.
Da jikoki da kuma sauran mutanen gari.
Da sauran mutanen gari. Wanda ya faɗa cewa babu siyarwa, babu abin da ya shafi kyauta, babu kaza, kaga waƙafi ne da zancen shi.
Mm. Mm. Waƙafi ne. Eh.
To sai dai su wane ne waɗanda ya zamto cewa za su ci gaba da amfana da waƙafin? Da 'ya'yan da su abin da ya shafi sauran mutane? Kaga in haka ne, in dai har akwai zurriyar shi, su ma suna da dama ya zamto cewa su amfana da.
Na'am.
To amma tunda har ya zamto cewa ya tashi ya koma wani waje, ya samar da wani gidan, kila har da wani gonan da sauransu.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Wancan kaga tunda ya ce 'ya'yan su koma can, to ya zama can ne inda ya zamto cewa yake za su ci gaba da amfana da shi ɗin.
Mm.
In dai na fahimci magana.
To alhamdulillah, in kuma akwai ƙarin bayani yana iya ƙara bugowa.
Haka.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, da wa muke magana?
Bello Baɗere daga Kwanan Bature Abuja zuwa Kaduna.
Na'am Bello, mece ce tambayar ka?
Ina da
Na'am.
kamar da malam ya zo lafiya.
Amin amin.
Hakku muna roƙon Allah ko ya shiga da na gari da gari.
Amin amin.
A malam Abdulrahman, ni tambaya na ga malam.
Mm.
Hello?
Muna jin ka, muna jin ka Bello.
Eh, muna ji.
Kamar misali kamar rabon gado, in aka yi rabon gado
Mm. Mm.
to akwai irin wuraren da suka rage wanda suke suna haraba ne ba a raba ba, kamar irin waɗanda bayan an raba suna akwai sauran yanayin harabobi haka irin kusa da abin. To a cikin zon kamar filayen gonakai akwai inda ya rarrage ba a rarraba ba, sai ya kasance waɗanda suke gurin sun shiga gurare waɗanda ba a raba ba, irin harabar gida wanda ya irin masu iyakan haka. To shi irin waɗannan a cikin a ƙyale ne a ba su ne shi kenan sun ƙara yawan gona, wasu sun ƙara yawan gona, wasu kuma ba su ƙara ba. Yanzu irin wannan misali ba zai hana mutum kwanciyar kabari ba, kamar waɗanda suka irin inda yake yadda inda aka rabo aka ba su nasu suka ƙari.
Malam zai amsa maka insha Allah.
Da fatan an fahimci tambaya na.
Eh, mun fahimta sosai kuwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Drama, barkanka da dare, barkanka da ƙoƙari, Allah ma rayuwa albarka.
Amin amin, muna godiya.
Amin amin.
To ina malam barka zuwa, shi ma Allah ma rayuwar shi albarka.
Amin amin.
Amin amin.
To mai magana Sani daga Tudun Wada.
To Malam Sani, muna jin ka.
To masha Allah, ni malam kamar yadda malam ya karatu game da wakafi ɗin nan.
Mm.
Mhm.
Mm.
To kasancewar malam wa'insu masu ɗaur warima asiri
Mhm.
Mm.
sai ga to alhamdulillah masallatai suke ƙoƙarin ginawa,
Mhm.
Mm.
saɓanin a ce kamar makarantar islamiyya ko wani gidan marayu misali, ko dai wani abu da ba wanda ba masallaci ba.
Na'am.
Mm.
Kasancewa na da masallatai sun yi yawa unguwanninmu.
Mhm.
Mm.
To shi nake so malam, wani abu ne ya fi kamata a ce wanda zai wakafi misali ya fi mai da hankali a kansa misali, ba wai sai masallaci ba, saboda muna gina masallaci kuma amma ba a gina in za a koyo addinin.
Mm.
To da yawan mutane masallaci ya yawa a unguwanni.
Mm.
To shi nake so in ji malam daga gare shi da ya fi kamata in Allah ya wadata mutum arziki, menene kamata ya yi a rayuwar shi wanda misali aka kira masallaci.
Mm. To.
To insha Allah malam zai amsa.
Na gode malam da dama, da fatan za ku koma gida lafiya.
To ai muna godiya ƙwarai, Allah saka alkhairi. Kuma kallah kafin tambayin shi.
Eh, sosai na fahimci tambayin shi.
To amma bari mu fara da wancan mai maganan gado.
Shi wancan Malam Abdulrahman, kamar in na fahimci abin da yake cewa shine gona ce aka raba amma ba dukanta ba.
Na'am.
Haka ne?
Haka.
Ya zama akwai wani ɓangare da ya zamto cewa ba a raba ba, ba a shigar da shi cikin rabon gado ba.
Akwai wani ɗan ɓangare wanda ba a shigar da shi ciki ba. Na'am.
To ai wannan duka yana cikin gado.
Na'am.
Ba zai yiwu a ce mutum kawai ya zama ya ja ya ƙara a ciki ba.
Na'am.
Shi yasa kaga sanda za a yi rabon gadon kamata yayi ya zamto cewa a rabe ta gaba ɗayanta ba tare da an bar wani guri ba.
Ba tare da an bar wani wuri ba. Na'am.
Wannan shine abin da ya zamto cewa yafi. In har ya zamto cewa ba a yi ba ɗin, to ya kamata wannan wajen da aka rage ɗin a koma kanshi a sake rabawa magada. Ba wai kawai mutum ya ɗebo ya ƙara wa kanshi ba. Wannan ba daidai ba ne ba.
To alhamdulillah, sai tambayar ɗan uwa.
To wannan shi maganan da yake yi akan gina masallatai ya yi yawa da sauransu haka, inda ya bibiyi bayanan da muka yi a baya, kaga musamman ƙarshe-ƙarshe mun yi bayanin neman shawara ko?
Abubuwan da ba ma a yin su a yanzu malam duk ka fitar da su.
Haka. To kaga abin da na ce mutum yana daga cikin abin da ya kamata shi mai waƙafi ya kula da shi, buƙatun mutane.
Haka, ka yi wannan bayani.
Me mutane ya zamto cewa suka fi buƙata a lokacin. Sannan da neman shawaran malamai da kuma ƙwararru.
Na'am.
Wanda kaga duk in mutum zai yi irin wannan za a ba shi shawara.
Sosai kuwa.
Ya zo cikin al'umma yana son ya yi kaza, sai ya zama ba shi ne buƙatan al'umma ɗin ba, suna da wata buƙatar da tafi wannan. To ya zama mutum ya duba wannan gefen ya sanya waƙafin shi a nan wannan abun nan, wannan shi ne ya fi. Kamar yadda ya bayanin ana waƙafi akan masallatai amma babu na makarantu. Ya kamata ya zamto cewa a samu ɗin.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi.
Wannan shi ne shi ya fi.
Kar makalla, to mu ƙarasa wannan gaba ta ƙarshe.
Amin, amin. To gaba ta ƙarshe shine maganar zakka na abin da ya shafi waƙafi. Malamai sun yi saɓani shi ma har kashi uku game da abin da ya shafi dukiya ta waƙafi in ta kai nisabi. Shin akwai zakka a ciki ko babu?
Na'am. Na'am.
Zakka ta wajaba ko bata wajaba ba? Zance na farko su ne waɗanda suke ganin waƙafi idan har ya zamto cewa ya kasance akan wasu ayyanannun mutane ne, kila akan Alhaji wane da zuriyarsa ko abin da ya kama da haka. Ya zamto cewa dukiyar waƙafi ɗin ya zama ta kai zakka, tunda har an ayyana, ta iya yiwuwa kila gona ce misali, ya zama an samu wannan dukiyar ta kai zakka, to za a fitar da zakka dan ya zamto cewa akan ayyananne ne.
Na'am.
Amma in ya zamto cewa dukiyar waƙafi ɗin ya zama an yi ta ne akan miskinai, kaga yana da faɗi ko?
Na'am. Akwai faɗi sosai.
Suka ce to babu zakka a ciki, saboda suna da yawa masu abin da ya shafi amfana ɗin, ba ayyana ba.
Na'am.
Suka ce ko da ko ya zamto cewa abin da yake hannunsu su waɗannan miskinan, tunda ba akan ayyanannu ba ne, kaga kila wanda zai zamto cewa zai zama zai samu wannan amfanin yau, kila gobe ba shine zai samu wannan amfanin ba, dan suna da yawa.
Don suna da yawa.
To suka ce ko da ya zamto abin da aka ba miskini a wannan lokacin ya kai nisabin zakka, ba zai fitar ba.
Ko da ku ya kai nisabin zakka.
Ko da ya kai nisabin zakka a wannan lokacin ba zai fitar ba.
Na'am.
Wannan zance na farko kenan. Sai zance na biyu shine cewa babu abin da ya shafi zakka a dukiyar abin da ya shafi waƙafi, ko da ya zamto cewa ya kai abin nan ɗin, ko da ya kai abin da ya shafi nisabi ɗin.
Waƙafi. Nisabi.
Kaga wancan sun yi maganan in ya zamto cewa akan ayyananne ne akwai zakka. Idan kuma ya zamto cewa akan miskinai ne gaba ɗaya babu zakka. Na biyu shine cewa babu zakka a cikin dukiya ta waƙafi ko da ta kai zakka, ma'ana babu bambancewa kwata-kwata ne, babu abin da ya shafi zakkan gaba ɗaya. Wanda wannan mazhaba ce ta abin da ya shafi ko wani zance ne daga cikin mazhaba ta Imamu Shafi'iyya, ta mazhaba ta Shafi'iyya, kamar da zance na farko din shi ma yana da alaƙa da mazhaba ta abin da ya shafi Shafi'iyya.
Na'am.
Malikiya kuma sai suke ganin zakka tana wajaba a cikin dukiya ta waƙafi, ko da akan ayyanannu ne ko ba akan ayyanannu ba,
To.
zakka ta wajaba. Haka abin da ya shafi Malikiya ya zamto cewa suka tafi akai.
Na'am. Na'am. In dai ta kai nisabi.
Suka ce in dai ta kai nisabi.
Na'am.
Suka ce ana kallon abin da ya shafi kila da zai zamto cewa mutum zai bayar da zai ari Abin da ya shafi gona, ya zama yayi noma, a samu abin da ya shafi amfanin zakkan a amfanin gonan ya kai nisabi, kaga ai gonan ba tashi bace, amma zai fitar da zakka.
Ƙwarai kuwa.
Sai suka ce to saboda haka zai zamto cewa in har ya kai nisabi, to za a fitar da zakka a cikin dukiyar abin da ya shafi waƙafi, ko da an yi akan ayyananne ko akan mutane gaba ɗaya.
Sosai. Sun yi ƙiyasi da Na'am.
Sun yi kiyasi da wancan. Wallahu ta'ala alam. Wannan shine abin da ya zamto cewa ya zama sun ainihin kalla.
Eh.
Wasu suna ganin cewa akwai zakka ɗin, wasu na ganin cewa babu abin da ya shafi zakka ɗin.
Na'am.
Wanda ya zamto cewa a shi wancan abin da ya shafi malami ɗin, a cikin littafin shi ya yi tarjihin wancan wa'inda ya zamto cewa suka bambanta ɗin. In ya zamto cewa akan ayyananne ne, to kaga ai shi ne zai dinga amfanuwa da wannan abin da ya shafi waƙafi ɗin.
Ƙwarai kuwa.
To in har ya kai nisabi, ai manfa'a ɗin yake amfana da shi. Asalin abin da ya shafi gonan ba mallakar shi ba ne kai tsaye, sai dai tasarrufin na hannunsa.
Ba nashi ba ne.
Shine mallakan da muka yi maganar mallaka a baya, tasarrufin ne ya tashi daga hannun mai shi na asali ya dawo hannun wanda yake tasarrufi a ciki.
Eh, tasarrufi. Ya dawo hannu.
Wannan mallakan ake magana. To tun da har ya zamto cewa akan ayyananne ne, ya zama amfanin ya kai nisabi, amfanin nashi ne.
Na'am.
In ya kai nisabin zakka, za a fitar da zakka. Amma in akan abin da ya shafi al'umma ne, aka ce talakawa, to sai ya zamto cewa babu zakka din. Wallahu ta'ala a'lam.
To Allah ya saka da alkhairi. Jama'a masu kallon mu da sauran mu, mun kawo ƙarshen wannan zama da muka yi da shi malamin namu, a Sheikh Ibrahim Bashir Shuraim, wanda ya mana karatu akan wannan maudu'i na gatan mamaci, zama na farko da na biyu. Muna ma Allah ta'ala godiya wanda da yardarsa muka yi wannan zama, sannan muna godiya ga shi Malam Sheikh Ibrahim Shuraim da ya mana wannan karatu, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Sannan muna godiya ga wanda yake sa dukiyarsa don ganin wannan majalisi na zuwa kowace ranar Alhamis a daidai wannan lokaci ƙarfe 9 zuwa 11 na dare, wato Alhaji Dr. Yahuza Yashe. Allah ta'ala muke roƙo ya saka masa da alkhairi, ya albarkaci dukiyarsa, ya ƙara masa lafiya. Sannan muna kuma godiya ga dukkanin abokan aiki da suka tallafa wajen ganin an kawo muku wannan shirin ta kafofin da ake iya gani da wanda ake iya ji gaba ɗaya, musamman shi ɗan uwa Malam Usman Ibrahim da ya haɗa mu da ku kai tsaye ɓangaren talabijin, da kuma Awwal Abdullahi wanda ya haɗa mu da ku a ɓangaren rediyo, injiniyan mu Injiniya Umar, jami'in shirin Abdul Malik Baba Ahmad. Duk a madadinsu, ni da na shirya shirin na kuma gabatar da shi a ƙarƙashin sashen al'amuran addinin Musulunci na wannan gidan talabijin da kuma rediyo, Abdulrahman Bashir Adam, yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.